واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da walhaka, ni ne naku Sarki Imran Hashiru Dikeni da na shigo muku da wanga shiri da muke mai suna Falkarwa. Fage da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Yau za mu ci gaba da karatu da muka saba, Falkarwa, kamar yadda wani ya ce wai makaranta ne. Satin ga za mu soma sabon babi. Kamar yadda nike faɗi kullum, idan mun soma sabon babi, ina fata mutane su soma kallo tun daga farkon babin, saboda kar a zo a kai sakiya baka fahimci tun farko ba. In aka kai sakiya baka fahimci tun farko ba, sai ga kana wasu tambayoyi da la'alla wayannan tambayoyin nan tun farko an riga an ba da jawabansa tun farko. Akan haka nike kira kowane wayanda ba su subscribe ba kan Facebook su yi ƙoƙari su subscribe. In ya so lokaci ya kai su samu notification, la'alla in ya so su ringa bibiyan mu yanda ya kamata. Wayanda kuma suke kallon mu gida, kowane lokaci ƙarfe 8 agogon Ghana, ƙarfe 9 agogon Niger da Nigeria, muna nan kai tsaye Gaskiya TV. Sannan muna nanata, muna repeat programs ga da dama tun ranar Asabar zuwa ranar Laraba. Wanda bai samu daman kallo ba, shi ma ya biya basussuka. Yau za mu soma wani abu, wani karatu game da addu'a. Addu'a na mamata. Idan mutum ya bar duniya, ko mutum ya kwa babu, ko mutum ya mutu, akwai wasu addu'o'i da aka tsara na musamman da ake yi. Na ji bakin wasu malumma suna nuna cewa mutum ya mutu dai bai bukatan wasu addu'o'i. Kamar wayanda suke bibiya musamman nan Accra, ina ganin wasu suna kan kawo addu'an kwana 3, addu'an 7, wasu ma addu'an 40, sannan addu'an shekara, wasu ma shekara 10, wasu ma suna ce addu'an ma kakanni. Kowa da irin yanda yake ganin wanga abu. Wanga abubuwa kuma wasu na ganin wanga abubuwan ga duka bai dace ba. Na tambayi wani ma, yana nuna cewa idan kuka ci gaba kuna addu'an nan, kusan yana kawo ma mamacin nan wani azaba na musamman. Na ji wani na cewa idan baban shi ko ainihin mahaifiyan shi ta bar duniya, inda zai bi duka ya hana wanga addu'a, ya yi ƙoƙari ya hana, saboda kar mutane su kawo ma ainihin mamacin damuwa. Kowa da irin fahimtan shi kan wanga magana. Akan wanga abu ne muka tsara wanga maudu na musamman na jerin addu'o'i bayan mutum ya yi wafati ko mutum ya bar duniya. Za mu soma da wani babban malami, ɗan uwana ne, abokina ne, malamina ne. Kamin ku gano shi babban malamin, da mu dan zaga minti 1, idan mun dawo mu ci gaba da shirin. Kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna kallon mu kai tsaye Gaskiya TV da ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni. Ina tare da babban malami. Ya kware sosai. Wani ya ce yana da grammar, yana da nahawu. Ga nahawu, ga grammar. Ya yi ilimin boko yanda ya kamata, ya kazalika ya yi ilimin Muhammadiyya kuma yanda ya kamata. Ina batun Sheikh Imam Kashif. Imam Kashif. Salamun lahi alaikum.
Wa alaikum assalam
wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannu da zuwa. Ya gajiya? Imam kenan. Ka san imamai le su mafi yawan lokaci ana musu wani bayani, wani kirari. Imamul huda laulahu ma urifal huda.
Ko
Muryanka da daɗi.
Ko ka biya ko?
Ina biya.
Imam, sannu da zuwa.
Sannu ka da Wallahi alhamdulillah.
Ya gajiya? Ya almajirai?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Wallahi mun gode ma Allah.
Na ji wai yau ka aje tafsiri.
Eh, haka nan ne.
Eh,
Saboda muhimmancin wannan Barnamiji.
Na gode. Na gode. Ka san tunda sarki ya yi kira, ya kamata.
Kwarai kuwa, ya amsa kiran sarki ba reject.
Na gode sosai kuma ka karrama mu.
To, alhamdulillah.
Na yi farin ciki sosai da ka karrama mu kuma ka zo wanga program. Ina fata sauran malumma kuma idan mun kira su haka su karrama mu, su ma su ansa kiran mu.
Insha Allah.
Ya gajiya? Za mu je straight kan maudu'inmu game da addu'o'i. Kamar yadda ka ji tun farko na bayani, akwai wanda suke gani kamar addu'o'i da ake yi ma mutane da suka bar duniya ababa ne da ya zama waste of time, money, komai da komai. Abu ne da bai da asali cikin addinin Musulunci. Ba kan mutanen Tijaniyawa ko Shi'awa ko waɗanda suke addu'a kawai ba. Wasu daga cikin al'umman Ahlus Sunna wal Jama'a su ma suna gani, har ma suna gani wa'azin kwana 3 bayan mutum ya yi wafati duka suna gani duka bid'a ne, bai da asali cikin addinin Musulunci. Alhamdulillah, yau kana nan. Kuma kai imam ne. Imam, kamin soma kan addu'a, ina son a yi min bayani kadan kan ainihin bisun Musulunci da makokin Musulunci ya kamata ya kasance. Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, bayan godiyarmu ga Allah da kuma fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma muka mikar da gaisuwa ta musulunci zuwa ga 'yan uwa gaba ɗaya, gaba ɗaya mu Allah ya muna daɗin kai. Babu shakka wannan mas'ala mas'ala ne da ke da ban tausayi. Saboda abu ne da yake ya danganci karkona, ya danganci karkonka, ya danganci karkonki bauyan Allah, ya danganci karkon duk wani mutum. Shine makomanmu, shine mutuwa. Ko babu shakka ai mun mutu kuma ana bison mu ne. To tambayan da kai, Allah ya saka da alkhairi, ka tambaye ka ce idan mutum in ya bar duniya me ya kamata a yi? To alhamdulillah, na farko dai idan mutum an fasa makokinsa, in an ce mutum ya bar duniya, hakki ne. Kuma ina faɗi kuma ina maimaitawa, ina nanantawa, ina kuma karfafawa. Hakki ne bisa ga dangin wanga mamaci ko waɗanda ke tare da shi lokacin da aka ba da labari kamar ya mutu, su nemi gwanaye waɗanda suka san me ake ce ma mutuwa, a zo a kalle shi, a tabe shi, a tabbatar kamar lalle ya mutu. Abin da sa nake wannan magana, nake kuma ba karfafawa, da yawa ko kuwa da dama daga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake bisa su da rayukansu. Bayin Allah da yawa akan ɗauke su a je a sa su makabarta, alhalin ba sun mutu mutuwa na gaskiya ba ne. To kullum nakan yi wannan magana. Wata rana faɗi kan mimbari, na ce ina tsoron wan ya fi ma mutuwa da kanshi. Domin in an ɗauke ka mutum, an je an tone ramin kabari, an sa ka, an rufe, an barka, an dawo gida. Sai zuwa in 1 hour ne, 2 hours ne, 3 hours ne, bayan awa 5 da baya sai ka farfado. Ya za ka samu kanka? Kuma sarki, Allahu akbar. An test, an jarraba, kuma kai ma kai ƙoƙari wata rana ka jarraba.
Mun yi program shi na musamman da malumma.
Ka ga yadda ramin kabari yake? Ko da in an sa ka aka ce ka tashi kai kadai, ba rufe ba tukun. In dai an tone kabarin da kyau, tashi wanka ya yi wuya. Sai na ga an rufe, an rufe, an rufe. To shi yasa kamar da ka fatun na riga an yi, ba zan shiga ciki ƙwarai ba. Hakki ne ku nemi gwanaye wanda suka san me ake ce ma mutuwa, in ya so a gani me ke faruwa. To bacin an tabbatar kamar ya mutu, yanzu mu ɗauke shi kan an tabbatar kamar ya mutu, gashi kwance gawa. Na farko kuna duba yanayin shi. In komi tare da shi ya yi daidai, to shi kenan sai a rufe shi yanda ido bai sauka kan shi. Amma in an tadda shi yanayi bai yi daidai ba, misali akan samu wani idon shi na buɗe, To yasa wangan ga koyarwa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadithin Ummu Salma, ranar mijinta gaban mata ce na manzon Allah, amma gabanin ta zo mata na manzon Allah, ta taba aure wani bawan Allah da ake ce masa Abu Salma. To shi wannan bawan Allah, ranar rasuwan shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shigo, sai da Annabi ba da labari ya ce a rufe idonsa. To shi yasa ɗan idon mutum, ɗan mutum ya mutu, so dewa ido kan buɗe. Wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari, ya ce duk lokacin da rai ya fita, ido na bin rai. To shi yasa da ido ke bin nan, so dewa ka gan kaman mai shi ya mutu, ido shi na buɗe hakan ga yana kwance. To wannan ana son a rufe masa idon. To iyayenmu cikin hikimar da suka yi, so da yawa in ya riga ya jima, duk dabarar da aka yi a rufe idon, ana kan struggle, yana kan yi difficult, yana kan wuya. To shi yasa wasu abin da suke yi shine, in an yi an yi bai yi ba, sai su sa su jika hannunsu da ruwa, sai su shafa fuskan. So da yawa kaga an samu idon ya rufe. Wani lokaci kuma in idon ya ki rufewa, babban yasa kafan ga akan ja shi, ana jan shi kadan kadan, ana rufe idon, ana ja kadan kadan, ana rufe idon, kaga idon ya rufe. Na biyu kuma baki kan buɗe, wal iyadu billah, subhanallah. Wannan da ya rasu, saboda mafasil nan, joint joint nan sun sake sa, wani kan mutu yana kwance sai gan bakin shi na buɗe. To wannan kuma ana son a samu igiya, sai a daure nan zuwa kai, yadda za a yi bakin nan ya hadu. Sannan joint joint ga kuma akan so kadan kudan yi shi haka, a dunkule shi, a buɗe shi, yadda za a yi dai mishin da kai sandare, domin rai ya fita, abin da ya koma asalin kasa kenan. Wanga duka abin da ya kamata waɗanda ke zaune in gawa kun samu makoki gawan, abin da ya kamata ku yi masa. Sannan daga ciki ne kuma sai ku samu wani abu ku ajiye, dora shi kai. Galiban ba cika son ana ajiye gawa kan kasa direct, kan kasa direct. So da ai lokacin da rai ya fitar nan, ya zama kasa shi da kansa, zai koma asalin shi kenan. Yasa in ya samu alaka da kasa, yana saurin batawa. To wayan ga duka na fari su ne a gurguje, yani ba su ne ainihin abin gamu ba, amma na doko ne saboda amfani ga masu kallon mu faɗin duniya gaba ɗaya, mu gane wani abu kan ya zo yadda ya kamata. Akwai wasu kuma, amma ba za mu shiga ciki ba saboda kar mu ci lokaci da yawa. To wani lokacin ya kai yanzu sai a nemo waɗanda za su zo su yi masa wanka. Waɗanda za su yi ma gawan wanka kuma ya kamata a nemi gwanaye waɗanda suka yi wanka, kuma mafi kusan dangi su ya kamata a nemi farko. In ba su ne shi after kuma waɗanda suka zama kuma next, waɗanda suka kuma next, har aje har yanzu ya kai in ba a samu cikin dangi ba, sai a nemi wani wanda yake yana da alaka da dangin, kuma bishin an san shi ya kware wurin wankan. Idan za ga da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Zainab ta bar duniya, Annabi sai da ya nemo Ummu Atiyya, ita ce abin ga Nusaiba al-Ansar, Nusaibatul Ansariyya. Annabi ya nemo saboda ita ta kware lokacin nan wurin wankan gawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar aka nemo ta, ta zo, Annabi ya kocinta in ta shiga ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, sannan suka shiga, kamar yadda Bukhari da Muslim suka tabbatar da hadithin. To shi yasa wannan magana ne da yake abin da ya kamata a nemo masu wanka kenan. Masu wankan kuma sun zo lokacin sun sani, ba shi kuma mun ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza ba, an san wankan. To in sun yi wankan, sai a duba jama'an da za a samu, sa'an nan a kai mai shi makwancinsa. Ina jin ba zan shiga ƙwarai ba. Sannan akwai wasu ba su suka da mai shi ya bari, sai a yi sauri a duba a bibiya wa'annan basukan, so da rai duka na rataye da bashin sa ne har dai sai in an biya wannan bashin. Shi yasa a taƙaice, kar in ci lokaci, ina jin wannan wani shimfida ne a gurguje gabanin mu shiga cikin magana.
Wanga abin ga da kai bayani shiga, ya kamata duka ya ci kaman awowi nawa, ko kuwa yaushe, how long ya kamata a ajiye gawan a soma wanga babba?
Eh, na'am. E, gawa, gwargwadon yadda ya kamata a ajiye gawa a soma wankan. Wannan ai kasan wankan akan yi shi sau uku, akan yi shi sau biyar, akan yi shi sama da haka in gawan, yanayin gawan ya bukaci haka. To yasa wannan nan da ya mutu an yi a yi na farko a haji, ana nan zuwa juma a kara na biyu, ana nan zuwa juma a kara na uku, tankan da na ukun nan zai je makwancinsa. Wani lokaci kuma ana yi na ukun, daga baya sha ga wasu ababa baba ya fito mamishi, wal iya subhanallah. Kagan mutum, nasallallahu lafiya, mutum ba kowa ba ne.
Haka.
Mutum in wanda ya san ƙarshen shi bai takama, bai daga kai, bai ganin kai, saboda ya san shi ƙarshen shi, shi ba kowa ba ne.
Haka.
To wani na nan an yi so ukun duka, amma sai kuma buƙata ya kai ana buƙata a kara na huɗu. To an kara na huɗu, ya kamata a kara na biyar saboda ya cika witirin nan. To wanga hours nawa ya kamata ya zauna a yi wankan?
Wannan ya depend lokacin da mai shin ya mutu da lokacin da za a samu gawan, don wani ahyana mai shin ya kashe babu daga mustashfa, daga hospital, yana cikin sallaja, yana cikin mortuary ne, yana cikin fridge su, ya kamata har dai a same shi a kan gurin za a masa wanka, a nemi masu wanka kamar yadda fari wa'anda su kware, a kai su mortuary su je su yi. In ko za a doke shi ne a kawo gida, sai a nemi wa'anga duka a kawo su. Yasa gwargwadon yadda za a shirya wanga duka, wannan shi babu laifi.
Yanda su suka ga yayi.
Yadda suka ga yayi, na'am.
Okay. So bayan wannan tafiya tun gida zuwa makabarta har a bisa mai shi, ya kamata ya jima ko bai kamata ya jima ba?
Wannan kuma ya depend. Wannan kuma ya depend. Wani lokaci za a yi masa wankan, wani lokaci za a kare, wa da wa da wa ake jira. So da cikin shari'a musulci, wanga nukta kuma muhimmi jiddan. Saboda akwai hadithin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hori al'umma da gaggawa, shine a yi sauri da bison gawa. Amma ba yanda wasu muka fahimce shi ba. Abin da sa nake faɗin haka, so da yawa in mutum ya bar duniya, sai kamar ana rush a je a yadda mai shi. Mu fahimci da kyau, kuma maganan ga kar wasu malumma su fahimce ni badiyar ra'ayi. Ina nufin ba saurin da annabi ce a yin nike musu ba ko nike against ba, amma ina nufin kar a rush. Abin da yasa na taba shi da wani rasuwa da wani ubanmu ya rasu, Allah ya ji kansa. Mafi yawan yaransa ba su daga wani gari ne, yawanci suna Accra ga, wasu suna wasu garuruka. Kuma cikin dare da bawan Allah ya kashe babu, ya kwanta babu, a take suka organize kansu, ya kai ma sun haye mota tun nan har garin. Amma da yake hanya na da tsawo, kamin su kai gari ya riga ya waye. Sai aka kasa a dan jira kadan, yaran ga su kan babansu. Karshen kenan sai aka yi sauri, yan gari suka shirya aka je aka bisa. To, wannan in dai akan yi haka, in dai mai shin an ga alaman ya soma batawa. So wannan nan da ya mutu, a bai da hankuri, yanzu ga ya soma rubewa, ya soma batawa, to wannan an yi sauri sauri a je a bisa mai shi. To amma in an ga kaman mai shin nan yana kwanci normal, babu wani aibi, babu wani cuta, ba alaman batawa da yawa tare da shi, bi ma'ana bai soma rubewa ba, bari in faɗi yani sarahatan, in dai bai soma rubewa ba, wannan an ya dan jinkiri, waɗanda ya kamata su zo su kawo jiki. Me yasa nake faɗi? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ni kaman in mutum ya mutu, a yi sauri a kai shi makwancinsa. Sai annabi ya ce saboda in kuka yi jinkiri, to wannan sharri kenan kuka dora akan kafadunku. To lokacin da yake kwance gida, kan kafadan wa yake? Ko wanda ya fi mu fahimta wanga hadisi shine Ibn Abbas, habrul umma. Ibn Abbas, akwai hadisi na farko na shi Ibn Abbas da Imam Muslim ya rawaito, hadisi na 948, hadisi na 944. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya bar duniya, shi Ibn Abbas ga wani dansa ya rasu daga wanda aka ce mai Qudayd ko kuwa Usfan. Ibn Abbas na da wani bawan Allah da ke tare da shi da ake ce masa Kuraib. Sai Ibn Abbas na daki tare da gawan, sai ya kira Kuraib. Sai Ibn Abbas ya ce ma Kuraib, "Unzur majtama'a minan nasi lahu." Ya ce, "Fita ka duba mutane nawa suka taru ma jana'izan dana." Da bawan Allah ya fita, sai ya ga adadin, sai ya zo ya ce ma adadi kaza ne. Sai yana tambayan shi, har yaro ya ce mai mutane sun kai 40. Sai ya tambaye shi, "Kace sun kai 40?" Sai ce eh. Sai ce, "Abin da ya sa nake son jama'a su kai 40, 40, sa'an nan mu fita da gawan." Don da bawan Allah ya ce mai yanzu mutane sun kai 40, sai ce, "To, akhrijuhu, ku fidda gawan yanzu." Sai ce, "Dalilin da yasa na dakatar da gawan," kaji, a sai ana yi dakatar da gawa don neman wani abu, for a reason, for a purpose. Sai ce, "Abin da yasa na dakatar da gawan har na nemi mutane su kai, sai sun kai 40 sannan a fito da gawan, shine," shi, "sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam," shi na ji ma'aiki Allah ya ce cikin hadisi, ya ce, "Ma min rajulin muslimin ya mutu," ya ce babu wani mutum, rajul na ba namiji ba, babu wani mutum musulmi da zai mutu, fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, ya ce sai a samu mutane kuma 40 su saya akan gawansa su yi sallah. Wa'annan mutane 40 nan, la yushrikuna billahi shay'an, ba sa tarayya da Allah da wani abu. Mana cikin su duka mutane 40 an bincike su, ba mai bautan gumki, ba mai bautan turu.
Annabi ce illa shafa'ahumullahu fihi, sai Allah Ubangiji ya bashi ceto a cikin su, ya ba su ceto a cikin sha'aninsa. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne, Imam Muslim shi rawaito. Kuma akwai ruwaya na Imam Nasa'i kuma 1990 da kuma 1991, shine 1990 da kuma 991. Wani hadithin na Aisha kenan. Wani abu irin haka no uwan mu'minai, Allah ya kare da ita. Na Aisha tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani musulmi da zai bar duniya a samu musulmai ɗan uwayen shi 100 sai akan gawan shi su yi masa sallah suna neman ceto, sai da Allah Ubangiji ya ba su cetonsa. To a sai kenan ɗan mutum ya mutu ba a rush ana so a je a yadda shi, ana iya dan haƙuri a dan yi jinkiri kadan don a samu jama'a. Amma ina fari ina maimaitawa, na san hadisin da Annabi ke cewa in gawa ya mutu a yi sauri a je a kai shi makwancinsa, na san wannan. To kan wani zai ce kaman ko ni malam bai da labarin wannan hadisi, a na san shi. To amma ina faɗi kaman dalili kan zo a dan yi jinkiri kadan saboda a nemi wani alkhairi. Domin inda mai shin zashin nan abin da yake buƙata kenan. Shi yasa ana yi jinkiri kadan, kamar yadda Ibn Abbas ya zauna daki wurin gawan, an yi ma gawan shiri, an yi ma gawan wanka, komi ya cika, amma duk da haka sai da ya yi ta'khir, ya dan yi jinkiri kadan, yana jiran a samu jama'a. A sai ana jira jama'a don a kai gawa makwanci, don a yi masa sallah ya samu jama'a, a yi mai sallah ya samu rahman Allah. Sa'annan kuma abin da ya kamata mu gane shine har wa yau game da sauri, kamar ana rush, kamar da a je a yar gawa, hatta dare ma ana yi biso. Shi yasa in ko da cikin jiran ya kai dare ne, amma magana ke faɗin batun hours nake faɗin gawo, batun wani hours kaza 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 kaza, ko da yake situation na ya zuwa ma jira gawa ma har a day ko two, maybe na zo in taba wannan magana. In jirawan ya kai har biso ya shiga dare, ana bisawa dare. Ko kuwa in mutum ya mutu dare sai aka gan kamar ya soma batawa, wal iyad billah, akwai wani ciwon da ke kawo mutum, ko mutum kan kwanta wani jinya, yana mutuwa gaba ɗaya, gabani ya mutu ma ya soma rubewa. Shi yasa da ya mutu ya zama poison, ya kamata a yi sauri a adana shi. Amma ba irin wanga ba, shi yasa irin wannan an ya bisa shi dare. In ba irin wannan ba, to wannan an ya a bar shi biso cikin dare. Ya kamata musulmai mu gane, wa khasatan karkarar mu ba mu kan ga irin haka, wannan bai gwada kaman bashi ba. Ana biso dare. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadithin Ibn Abbas. Ibn Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya'udu rajulan, ya kasance yana ziyara wani bawan Allah da ke kwanci ba lafiya. Wata rana cikin dare sai bawan Allah ya mutu. Da bawan Allah ya mutu ya kashe babu, ka san wani bi gabanin cigaba da magana na, in aka ce wani ya mutu sai ga wannan tambayi ya ba musulmi ba ne.
Haka.
Suna kamar arne ne ya mutu, amma musulmi sai a ce ya rasu.
Haka.
Eh, wannan ba haka nan ba ne. Ai ya mutu ya fito daga maut, wannan shi Larabci ne. Ya rasu kuma Hausa ne, an rasa shi. Shi yasa wani ya kamata a yi su musulmi, Hausa ko Larabanci?
Duka.
Ya duka ya kamata.
Ko ka fi son ya mutu saboda musulunci da Larabanci?
So da musulunci da Larabci, amma ina faɗin so da kawai ce kamar ya arne ni ko me yasa malam ke ce, don maybe ya ce magana na zo ce annabi ya mutu, kar wani ya ce kamar ya nake Yusuf annabi ya mutu. Na taɓa ba na ce kamar uban shi, shi wani ya sa min message wo zagi ni, ya kamata in ce mahaifin shi. Da shi yasa wannan bawan Allah Ibn Abbas ya ce kana nabiyu ya'udu, annabi ya kasance yana ziyaran shi, to yana kwance babu lafiya. Sai bawan Allah sai mutu dare, sai mutane shi suka bisa cikin dare no. Riwayan Bukhari da Muslim, hadithin Ibn Abbas. Daga riwaya sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai samu labari. Sai annabi ya tambayi, Allah azantumuni, sai ba ku bani labari ba? Sai suka ce annabi dare ne kuma mun ga kaman kama tilasta kama kuntata maka. To sai annabi ya ce to babu laifi. To annabi ya ji haka bai yi musu bai hana ba, ya tabbatar kaman za a yi. Sannan Imam Abu Dawud da kanshi ya rawaito hadithin Jabir ibn Abdullah da annabi da kanshi ya bisa wani sahabin shi cikin dare. Ka gane ko? Sannan Imam Ahmad bin Hanbal kuma ya rawaito hadithi da ke nuna kamar annabi da kanshi an bisa shi ne a dare. Bi ma'ana daren Talata. Ko da yake wannan labari ya nuna an bisa shi ran Laraba. Don hadithin da Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito, hadithin na Aisha da take cewa kaman ba su gane kaman an bisa annabi ba sai da suka ji karan in yau ne ce mu ce kaman shovel da kayan da ake ha karan koyin shin nan, sai su gane kamar ana bisa annabi. Mana kayan da aka yi amfani da shi wurin biso annabi, karan shi suka ji su mata, sai su gane kamar o an bisa annabi. Wannan hadithin Imam Ahmad bin Hanbal kenan. Shi yasa ana biso da wannan labari mai nuna ka kutubu siyar, ashabu siyar sun rawaito kamar Sayyidina Abubakar an bisa shi ne dare, Sayyidina Uthman an bisa shi ne dare, Ibn Mas'ud An bisa shi ne dare. Nana Aisha an bisa ta ne dare. Wani ruwaya kuma ce Nana Fatima bintu Rasulillah, ita ma an bisa ta ce, an bisa ta ne a dare. Wannan duka ina ji an kullum mu gane ni, in ko da wani jinkiri ya kai mai cikin dare ko wani abu, wannan abin don wani bi ka san farance rashawa ne, ana samun traffic, she gan ana cewa in ba mu yi sauri ba traffic ya bi ci mu. A'a, ka ku rush don traffic. Gawan na bukatan abu, yana bukatan abu wurinku. Shi yana bukatan a samu jama'a adadi gurgudun yadda zai yi shi ma ya samu rahama Allah, ya yi katar da samun ceton ku da Annabi ya fari. To yasa kar a rush aje, ko da ina da yin jinkiri ya shiga cikin dare ne, ana biso cikin dare kamar yadda na fari, wannan ba abin gaba ne. Ko da yake akwai lokutan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana al'ummansa biso a ciki. To shi yasa in mai shin wanda ya dace wannan lokacin nan ne, wannan kuma yana yasa a yi mi a delay. Akwai lokutan da Annabi ya hana mu biso a cikin su. Yasa in wannan lokutan nan ya dace da rasuwar mutum, wannan kuma yana yasa a yi mi dole a delay, dole a yi hankuri a jira kadan. Shi ne mai hadithin Uqbat bin Amir. Shi wani bawan Allah, hadithin Uqbat bin Amir, Imam Muslim ya rawaito hadithi number 831, shine 831, 831 cikin Sahih Muslim. Inji Uqbat bin Amir ya ce Annabi ya hana mu sallah a cikin wasu lokuta guda uku. Yace salasu sa'atin, ya ce wasu lokuta guda uku Annabi ya hana mu mu yi sallah a cikin su, kuma ya hana mu mu bisa gawaye a cikin su. Na farko shine lokacin da rana ya hudo sabo sabo fresh, da sassafe, lokacin da rana ya hudo gaba ɗaya, ba bisa gawa. Lokacin kwani ba sallah nafila kenan, don ka ci bashin sallah asuba dai, of course ka yi. Ba sallah ko ba bisa gawa daidai shi har ranar ya taso da kyau, wanda lokacin da ake walhan nan going. Na biyu, lokacin da rana ya kasance direct tsakiyan sama, ya kai kabidin sama, center of the abin ga na sama, lokacin kuma ba bisa gawa. Wannan lokacin da in ka saya shi ga inuwanka ya maka cycle. Annabi shi ba bisa gawa har dai sai in ranar ya karkata, lokacin zawal kenan, lokacin kuma azafar ke shiga. To lokacin ana bisa. Amma lokacin da rana ya saka sakan nan, mana lokacin da ka take kanka rana sakiyan kanka daidai, ba bisa gawa. Lokacin kuma ba sallah nafila. Lokaci na uku shine lokacin da rana ya gangara ya kusa fadiwa, maybe ma rabin shi ya riga ya faɗi, bai faɗi samsam ba, ba bisa gawa, ba nafila, sai dai in rana ya shiga samsam har ya zai kai kursu shamsin nan, bi mana bolin abin gan ranan ba ka gan shi ya riga duk ya fada ya lume completely. To lokacin nan ya ghurub kenan, lokacin rana ya faɗi, wannan lokacin nan ana iya biso. Amma lokacin da bai faɗi ba tukun, amma ya kusa fadiwa, lokacin ba biso. Yasa lokuta guda uku ga duka an hana mu sallah a cikin su, kuma an hana mu biso a cikin su. Shi yasa an gagawa kwance around that time an bisa shi? Ba bisa, dole a jira. Shi yasa akwai situation da ke zuwa dole ya kamata a jira, ba bisa gawa.
Da an bisa, me ya kamata iyalin mai shi su yi?
Idan an bisa gawa, abin da ya kamata su yi ne, tun bayan bisun, tun yana kwance, na ce kamar akwai wasu ababa na bashi da sauransu, a yi a duba a biya. To, abin da ya kamata su yi ne, in dai akwai abin da ya kamata a yi da ba yi ba na daga wasulcin da ya yi ko wani bashin shi, sai a duba a biya. Bayan wannan shi su kama addu'a.
Bari kuma da kai baya kadan, Ya hankuri.
Babu laifi. Kuma da ni baya.
Da aka, in aka bisa, wurin da aka bisa, ya kamata a saya a yi addu'a wurin.
Kwarai kuwa, horo ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashabu sunan sun rawaito hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa, suka ce kaman kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza faraga min ad-dafni. In Annabi ya kasance in ya gama bisa mutum, yana sayawa kan kabarin nan ne, sai yana ce waɗanda aka je bisu, yana cewa istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita, wa fi riwayatin wasalu lahu bit tathbiti fa innahu al'ana yus'al. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya gama biso, in an gama biso, Annabi na ce musu istaghfiru li akhikum. Annabi na cewa ku nemi ma dan wanku gafara, wasalu lahu tathbita, ku roki masa tabbaci a halshi. Bi ma'ana nan da ku sashin ga za bisa shin da ai masa tambaya. Kuma wannan malami ke cewa walau anna idha mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'alu ba'daha an kulli shay'in. Walau anna idha mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin. Malai ce da a ce inda mu in mun mutu shikenan za a ƙyale mu a bar mu, Yace ai la kana al-mautu rahata kulli hayyin. Ai da mutuwa ya zama hutu ne ga dukkan mai rai, dukkan rayayye, da mutuwa zama hutu gare shi. Yace walakinna idza mitna bu'ithna. Yace amma mu, wayo abin ban tausayi, in mu mutu za a tada mu. In an tada mu kuma wa nus'alu ba'daha an kulli shay'in. Za mu tambaya bayan wannan game da duk abin da muka zo muka aikata. To ai muna tambaya. To wannan tambayar nan ne Annabi ke cewa bayan kun nemi masa gafara, don me laifi ne. Lokacin da yake laifi muna wurin? Ba mu. Amma Annabi wai mu mu saya nan kan shimfidan da kai nan nake son ka fara dokan karatu. Annabi wai mun da ba mu wurin yayi laifin, mun da ba shi ba ne, shin da ya mutu mu muna cikin halin rayuwa, yana gidan gaskiya muna gidan karya. Amma Annabi wai mu mu saya baya, istaghfiru li akhikum. Ko ba wani malamin duniya da ya ga dama hadisin ga. Annabi ce ku nema don ku gafara, ba wannan kawai ba, wasalu lahu tathbita, ba ku roki masa tabbaci a halshi, ku roki Allah ya tabbatar da halshin shi, ya masa katari wurin tambaya, ya ba da jawabi. Annabi ce fa innahu al'ana yus'alu. Annabi ce domin shin yanzu hakan ga za a masa tambaya ko ana masa tambaya. So da yus'alu mudari'i ne kuma yana amfanin abin ga hal, yana kuma amfanin mustaqbal. Annabi ce kuma yanzu haka ana masa tambaya ko za a masa tambaya. Allahu akbar. To wurin ya kamata a soma addu'a. To tun daga wurin nan, tun baka je next question ka ba, tun daga wurin nan hakki ni a yi mai addu'a, ana neman masa gafara Allah, ana roka masa rahama Allah, har dangi har kuma ku mutu. Kwarai.
Haba Sheikh, ka sawaita ranan kuma kenan.
Eh, ƙwarai.
Babu damuwa.
Eh.
Isa kana gani kamar da an bisa wurin nan ya kamata a mishi addu'a.
Na'am. Kwarai kuwa.
Makabiran.
Kwarai, haka Annabi ya nuna. Wallahi haka Annabi da kanshi ya nuna. Kamar ma horo Annabi ya yi muna.
Wannan addu'an makabiran nan, ko sayawa wurin makabiran nan, yana da lokaci shi ma?
Annabi bai nuna lokaci ba. To shi yasa gurgurun abin da za ku saya da ku kuma zai cutar da ku ba, yayi. Gurgurun abin da za ku saya da ba zai cutar da ku ba. Kuma wallahi ina zo makabira, kana zo makabira, kuma al'umman musulmai kuna zo makabira. Na rantse da Allah, wani lokaci mukan je makabira, sai wayanda za su jagoranci lamarin kuma ahyanan ko ce galiban ba dangi ke yi ba, irin malumin anguwa, limamai anguwa, haka zo ka ce ina ciki da ake neman ku ba ni ciki, da ake neman su zo su jagorancin nan. Wannan lokaci ne kawai ta bayan Allah da Allah takaita yani duka a cikin rush da nake faɗi na kawai na aka rush a ji a yar shi, haka kuma ake rush kuma a gudu a bar shi. Shi yasa in ka cikin Riyadus Salihin ko kuwa cikin wasu littattafai dai, akwai maganar Imam Shafi'i da yake cewa shi ko da a saya kan kabarin gurgudun lokacin da za a yanka rakumi ko nama ko dabba a jin rakumi ya faɗi, a lokacin da za a yanka a fili har a abin ga naman shi. Sai ka tambayi kanka how many abin rakumi wo, ba irin rago namu da shanu ko ba irin rakumin da ke nan gangan da muke gani ran sallar sallar nama, rakumin da ya cika rakumi, ka gane ko?
Tsawon wannan lokaci.
Eh, tsawon wannan lokaci. Shi ma ra'ayin shi kenan.
Haka.
In an saya fiya ga haka, Annabi bai hana ba. In an yi kasa da haka, Annabi bai hana ba. Yasa na ce gwargwadon yanda, of course, kuma ba mu je mu saura wurin. Ai ma sallah zafar lasar na kanmu da sauran. Ba mu cewa mu zo mu siya wurin ba, excuse ni mu siya wurin har lokacin sallah ya fita ba. Muka yaka mu yi laifi. Yasa gwargwadon lokacin da mu siya bai cutar da mu in any way.
Ana yi wazi wurin kuma?
Eh, shari'a musulci abin da ya ajiye, ana yin wa'azi gabanin biso ko lokacin da ake cikin biso. In ka duba ahkamul abin ga janaza na Sheikh Nasiruddin Albani, ko da yake wannan hadisin da yake ya kawo shi ma ya fik ya sa ciki. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bawa Allah ya rasu, da aka je ba bisa shi ba tukun, ana cikin wani gyare-gyare bisun, sai Annabi ya soma wa'azi, Annabi ya soma wa'azi, Annabi ya soma wa'azi, Annabi ya magana mai sau. Har an karɓa littafin hadisi da littafin da maluma suka yi, kagan kamar ya take wurin kamar two pages. Annabi na wa'azi yana tunasar da su. Rana wannan suke cewa kamar rana Annabi wasu sun saya har kamar sun suma ya siya kan wani dawon ma bai motsi. Aha. Shi yasa wa'azi ana yi, amma abin da Annabi yayi, ka ji da kyau nan kuma dai maka shimfiɗa, ina maka wani build build abin gangani. Wa'azi mu ne yau block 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 har mu samu bango, har mu samu gidan ya cika.
Haka.
Eh, shi yasa nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam abin da shi yayi ne, yayi wa'azi ne qabla dafn, gabanin bisun. Amma bayan biso labari bai taba zuwa kamar Annabi yayi wa'azi ba. To amma ka taba jin an yi musun wani abu bayan biso?
Eh, a'a.
Amma muna yi.
A'a.
Muna yi.
Amma so wa'azin ma da wanda ya tabbata cikin littattafai shi ne.
Eh, Inda da mu je ba da tuwe nan mu je wannan ya tabbata wannan Annabi yayi shine gabanin biso.
Shine gabanin biso.
Eh.
So wurin amma baka hana ba za a yi wa'azi.
A san ba hana ba, za a yi wa don wurin na ai wurin tunasarwa ne.
Wurin bayan wurin nan sai ga daga wurin Wurin kake jin announcement.
Kwarai, ana yi.
Ko kuwa wani na ce wasu za wurin wasu ake fasa labari ko makokin da za a ce maka daga nan babu wani addu'a.
Kwarai.
Babu la'alla ana cewa taziya ana akwai dama.
Haka.
Wasu kuma daga wurin su ce daga nan an koma gida a yi addu'a. Akwai addu'an kwana 3.
Haka.
Akwai na 7. Akwai na 40.
Na'am.
Ina son soma kan daga nan ana zuwa gida a je a addu'a. Suka hada min da na kwana 3.
Okay.
Akwai hujja kuwa?
Wannan matsala ne khilafiyya. Matsala ne ta saɓani. Wasu sun ce ba shi. Hujjansu duka Annabi bai yi ba kuma bai ce a yi ba. Amma ba wani hujja na uku da mutum zai kawo kamar Annabi ya hana. Annabi bai yi ba kuma bai ce a yi ba, amma babu wani hujja na uku da za a ce okay, Annabi ya hana. Da ya kenan. Wa'anda kuma suka ce an yi a yi, su ma mas'ala ne na ijtihadi da qiyasi da istinbat. Imana sun duba ni, shi yasa da cikin shimfiɗa na ji ka ce wai bai da asali.
Haka.
To in aka ce ba shi kamar yadda na faɗi, Annabi bai yi ba na ji, ko kuwa bai yi horo a yi ba na ji, amma cewa bai da asali, wannan magana mai shi ya magana da fi ƙarfin shi. Abin da ya sa nake cewa asali dai kam yana da asali. Amma asali, na ce yana da asali, yana ne kamar mota. In an ce ga mota zaune, ko ga sai, ko ga lorry, ko ga vehicle, a duka suna nami mota.
Haka.
Abu nawa ya constitute ya zama mota?
Da yawa.
Da yawa. Akwai tire ko?
Haka.
Tire nan kai mota. Akwai engine ko?
Haka.
Engine nan kawai mota. Akwai brake ko? Akwai steer ko? Akwai sauran sauran, akwai body kuma.
Haka.
Wani ni bai constitute mota ba?
Dukkan sun
Very good. Shi yasa wannan matsalar nan waɗanda suka gan an yi ayi, su sun doko asalin nan ne from wasu asali, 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 asalin da yake akwai shi, shi suka put it together.
Suka istinbat.
Exactly. Da suka fit da shi nan sai suka aji abu ɗaya an yi ayi. Shi yasa kan wannan ne waɗanda ke yin suke yi.
Na Na'am.
Sai dai matsala guda ne. Yin shi da kyau da yin shi daidai.
Kamin mu je wurin to na istinbatin ga ya fito.
Istinbatin Istinbatin nan, to addu'an dai anything from makabiran.
Kwana 3.
Yasa kwana 1 ne, kwana 2 ne, kwana 3 ne, ana kwana 7 ko da kwana 40. Duka dai istinbat, duka irin nafsu shay, irin wannan istinbat ne suka yi.
Isa ba wani musamman reason da yasa kuke yin kwana 3?
Eh, a kashe masu yi.
Masu yi.
Eh, to shi kenan. Kuma maybe ina cikin su.
Haka.
Reason, akwai reason.
Kamar me? Because akwai kwana 2, akwai kwana 4, akwai 6.
Okay. Haka.
Ya kuka ce 3?
Kwana 3 nan wani abu ne da yake an ajiye ni shi ya zama kaman shi ne, amma ainihi ba shi ba ne, kuma so dai wannan ba kwana 3 ake yi ba. Tambaye ni me yasa?
Me yasa?
Wani kan mutu cikin azumi. Azumi ya raba sakiya. 15 days. Kwana nawa ya saura a abin ganga?
15.
Amma sha ce an yi addu'an 7.
Eh, bayan.
Bayan sallah.
Haka.
Addu'an 7 bayan me?
Ai saboda mutane na gani kan bakwai yayi muhimmanci, saboda shi nake.
Exactly. Yanzu aka ga wurin adadi kwana 7 ne. Aha. Ina son ka gane ni suna ne da aka bayar. Amma ainihin nan batun days bai count. Amma nan ina emphasize. In kuma waɗanda suka bayar shi kuma batun ranan nan, in waɗanda suka bayar kuma batun ranan nan, magana biyu ne. In sun saya kamar in ba rana ba in an yi Allah bai karɓa ko bai amfanin gawan, sun faɗi. Ban san ko ka understand na ba.
Na gane.
Amma in sun doke shi, oh, kwana 3 nan mun ajiye saboda mu samu mu yi preparation mu yi, amma ma ko da ma na kwana 4 ma muka yi ma is okay. Such that in on the third day nan an yi hadari ba yi an yi ba, on the fourth day an yayi mi?
An yayi.
An yayi. In sun doke shi haka nan ma wannan ba komi. Amma su ajiye shi rana na ukun nan kan in ba kwana ukun ba Allah bai karɓa ko Allah abin bai masa amfani, wannan dai sun faɗi. Ina fatan ka fahimce ni.
Haka.
Shi yasa so da yawa akan yi rasuwa saboda na ga maka suna ne nan, kaga an ce kamar kwana 3 ko kwana 7 ko 40, amma in ka ɗauka calculation ranar rasuwar mai shi zuwa ranar da ya addu'an nan, actually ba an calculate kwana 40 ba ne. Amma saboda in da faɗi wa mutane su gane abin da kunni su saba ji suka fahimci, ka gane ko, To wannan sai a ce addu'an kwana kaza. Amma ba wai kaman tilas shine a yi shi wannan ranar ba.
Okay, bari in je kan guda kuma da ake ce ma fidawu bayan mutum ya bar duniya. Saboda muna kan gani ana ce fidawu, sai a karanta mai shi wasu la ilaha illallah, sai a ce fidawu ne ga mai shi.
Na'am. Fidawu, abin da ake ce ma fidawu cikin lugar Larabci shine fansa. Fansa shine kaman in an kama mutum, kamar na ake kidnapping, very good. In an kidnap mutum, so da yawa akan nemi, in an kidnap mutum, akan nemi a kawo wani abu sai a sake shi. Ka gane ko?
Na'am.
To wannan shi ake ce ma fida'u. An san ko shi bature ke ce ma ransom ko wani abu hakan ga. To wani abu da irin haka. Ka san cikin introduction ka ce wai ya kuma yi boko. Gaskiya ne boko mun je. Mun dandana har masters duka.
Haka.
To amma mu ba ruwanmu da wannan. Qala Allah qala Rasul ya fi muna. To shi yasa shi wannan fida'un ma'anar shi shine fansa. Kuma fansa a cikin shari'a musulci, in an ce fida'u shine abin ganga ma yuqaddamu lillahi ta'ala jaza'an li taqsirin fi ibadatin. Ma yuqaddamu lillahi ta'ala jaza'an li taqsirin fi amalin. Wani abin da ake ba Allah ko ake baye don Allah, amma ana ba da shi don an takaita wani abu cikin aiki, kamar kafara. Yasa muna da kafara azumi, ka saka nan ko? Da yan mutum azumi sai Ya bata shi, wannan ya yi.
Ya bata shi.
Kuma cikin Suratul Baqara ma Allah bangiji ya batun fida'un. Shi in ka ji fidiya shine fida'un, shine yani kalma guda nawa ne aka cikin suratul ake jujjuya shi. Idan ka suratul Baqara aya 100 da 184, aya 184, inna Allah ke cewa abin wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin. To shin kenan fida'un nan kenan. Sannan kuma cikin shi ne ke jin kaman cikin hajji, a cikin suratul Baqara da aya 196, inna Allah bangiji ke cewa wa atimmul hajj wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adha min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. To wannan kuma shi ma batun fansa kenan. Idan mutum ya je haji sai ya aski kanshi, ya biya fidiya. Shine ya baye ya biya wannan abin da ake bayewa su da mutum ka take tona cikin aiki, ko kuma mutum shi ya sa kayan da aka dinka a zan cikin ihram ba sa kayan da aka dinka. Idan ka sa kayan da allura ya dunka, kai yanka ya kama ka. In ka yi abin ganga ka cire gashin ka, bai kamata ka cire gashin ka ba, yanka ya kama ka, dukan ga duka sun kenan. To amma fidan da ake nufi nan shine me maluma suka ce wanda ya je lahiran nan masu yi kenan wo, hujjan sun da muka sani muka karanta shine wanda je lahiran nan ganin su shine me shin ko yaya mutum ne bai cika goma ba, in ji iyayenmu, bai rasa nashi samsamsi. Shi yasa bar mu yi wani abu na aikin lada, fatanmu mu doki kamar dai muna yi ma Allah ne, amma sai Allah Ubangiji ya yafe mai wasu kurakuran shi
Saboda aikin nan da kuke yi.
So da aikin da aka yi.
Sa mutum na yi ma wani aiki, yana mutum na yi aiki, ya ce ladan a fanshi da shi wani.
Subhanallah, wannan yana faruwa ƙwarai.
Na daga na kenan ya faru.
Allahu akbar. Abin ganga cikin shari'a musulci, ka san in kana da mahaifi ko mahaifiya mai shin bai haji ba, kana da dama ka yi ma mai shin haji ko?
Haka.
Haka kuma umra.
Haka.
Ko ba ka ba?
Haka.
To ire-iren wa'annan kenan sun doki irin inda irin wannan ana yi, sai suka doko nan kuma. Ka gane ko? To ɗaya kenan wannan ya wuce, shi yasa yanzu ka fahimci wannan. To wannan mas'alan ga sai malama suka kashe biyu. Wasu malama suka ce bai aiki, ba karɓa. Mene hujjan su? Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi hujja ne da aya na Alqur'ani, Suratul Ma'ida aya 36. Sai suka ce Allah bangiji ya ce innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'a liyaftadu bihi min adabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum adabun alim. Allah bangiji ya batun kafirai, ya ce innal ladina kafaru, Lalle waɗanda suka butulce wa Allah, suka yi kinji, suka yi taurin kunni, suka ki biye wa manzannai da muka aiko musu. Allah ya ce law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce ma duk wani abin da ke ban kasa nasu ne, har da tamkar shi kuma su zo da shi qiyama wanda su fanshi kansu daga azaban Allah, Allah shi ba karɓa. Ƙarshe bugu da kari azaba mai radadi na ya cika da su. To wannan shi suka yi hujja da wannan aya. Shi wayancan wanda suka ce, wasu suka ce kamar wayan ga hujjan su kenan, kuma Allah ya saka musu alkhairi, sun aiki da ayan Qur'ani. Sai wayan ga suka ce kamar oh gaskiya ne ayan kunna, amma abu guda ne nan ana batun kafurai, kafurai murtum wanda yake sun mutu kafurai. Kuma gaskiya ne ayan batun su Allah ke yi, Allah na batun kafurai wanda yake sun mutu ba su ji da musulci ba. Shi suka ce wannan abin har wa yau yana yi. Shi suka kawo hujja, suka kawo aya na Alkur'ani na cikin Suratul Safat aya 107, batun Annabi Ibrahim da danshi Annabi Ismail. Lokacin da Allah bangiji ya hori Annabi Ibrahim je yanka dansa Annabi Ismail, da za a je an yanka, Allah da kanshi me yayi? Allah ya hore shi je kan yanka, ko baka ba? Aha. Allah na da dama kuma ya ce mai bari, kawai ya bari, ko baka ba? Amma ya Allah yayi? Alqur'ani Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Sai Allah bangiji ya ce wa fadainahu, sai musu Allah muka fanshi annabi shi Annabi Isma'ila hannun ubansa gabarin wannan yankan nan, amma bi dhibhin azimin, da wani abin yanka mai girma.
Ismail. Azim.
Sai suka ce oh tanka akwai fansan da ake karɓa kenan, ake accept. Sai suka ce shi yasa wannan da ake yin ga ba su relate wannan tu batun gawa ba ne mu, amma suna mun gwada kamar duka abin da yake ashe ana bayewa a karɓi wani abu. To shi yasa irin wannan ana iya bayewa a karɓi. Shi yasa su sun yi hujja kamar ana iya yi a karɓi, amma sharati in Allah ya karɓi wo ba garanti. Wanda kuma ya baka garanti kan wan makareci ne. Amma ana iya yi, ana ƙauna, ana fata Allah Ubangiji ya karɓi yayi abin da ake son da shi, amma ba garanti, ba 100% kai.
To fidawun nan wani daban zai yi kuma bayan iyalin shi?
Eh, ƙwarai.
Saboda abin da yasa nake tambayan wannan, akwai hadisai da ake tabbatar mana cewa idan mutum ya mutu, banda iyalin shi da kuma aikin kirkin shi da ilimi da wasu abu, wannan su kawai ke amfani shi.
A wannan ba haka nan ba ne, ko kadan, ko kankani, ko kankani. Idan ya mutun nan wanda suka sai suka yi sallah kan shi iyalin shi kadai ne ce a'a. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa istaghfiru li akhikum wa sallu lahu tathbita fa innahu la'ana yus'al, nan dangin shi kadai kenan. A sam. Ka gane?
Haka.
Yasa wannan maganar nan kalam fara
So wayanda suke yin fidawun nan suna
da shikenan ana ta Qur'ani kenan. Sannan wanda suka ce kaman ana iya yin, wanda suka yi ra'ayi kan ana iya yin, sun kafa hujja da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin da Bukhari da Muslim suka rawaito, hadithin Ibn Abbas kanin manzon Allah. Amma kan ruwayan Bukhari 652 hadithin nan, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas ke ba da labari, ya ce marar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala qabraini. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shure ya wuce kan wasu kaburka guda biyu. Da Annabi ya hango wa'annan kaburka guda biyu, sai Annabi ya ce innahuma la yu'adzabani, innahuma yu'adzabani. Annabi ya ce lalle su kaburka guda biyun ga wanda ke ciki ana jan kunni su, ana musu azaba yanzu haka. Kuma nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba shi ke tafiya ba, shi da sahabbai, shi da wasu mutane ke tafiya. Nan wani karatu na nuna bambancin mu da Annabi kenan. Wayanda su da Annabi ke tafiya nan first class al'umman ga kenan. Amma Annabi ya gan kabarin, sun ga kabarin doron, amma me ke cikin kabarin ba su sani ba. Annabi shi ya gani. Su wa ke ciki, me ke faruwa ciki, sun ma me suka yi ake musu aka duka Annabi ya gani. Amma wani karatu daban ne. Wangana nuna maka wani ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ce innahuma yu'adzabani, ko kuwa innahuma la yu'adzabani. Annabi ce lalle su bin ga ana musu azaba, ana jan kunnin su, su biyu ababan jan kunnin su guda biyu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna laifin wan batun fisari, wannan kuma game game da yake ciki. Me Annabi yayi? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai ƙyale su ba. Fa akhadha bil jarida, sai Annabi ya ɗauki siritaccen sinsiyan dabino, fa shaqqaha nisfaini, sai fasa shi biyu. Fa gharasa ala kulli kabrin wahida, sai dasa guda nan, ya dasa guda nan. Sai sahabbai ne ke tare da Annabi su yi mamaki. Sai suka tambaya Annabi, Annabi wan fa? Sai Annabi ya ce la'allahu yukhaffifu anhuma, yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa.
Annabi ce ƙauna, la'alla litaraji. Abin da sa nake ce maka masu yin fida'u duka su mai da shi matsayin ƙauna ne. Don Annabi da kanshi da yayi, Annabi yayi ne ya fanshe su, ya save su daga abin da suke cikin. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya use kalma la'alla litaraji. Annabi ce la'allahu yukhaffafu anhuma, ya ce ƙauna nake yi, ƙauna za a sauwake masu biyun.
Saboda abin da yi.
Kwarai. Malam yayi basa, matukan ababa danye biyu da ya shukan ga ba su bushe ba. Da kai wasu maluma suka ce tankan suka bushe an koma da su gidan jiya. To shi yasa cikin wannan duka ne suka gani suka yanka to in dai Annabi ya da abin ga itacen dabino, sai kamar ne ka fari kaje suna karanta la ilaha illallah ko da kuma mi?
Eh, wasu wanda na gani kenan.
Wani la ilaha illallah, to wasu suna karanta wannan, sai suna karanta wannan da fatan su kuma Allah bangiji kan la'allan nan, Allah bangiji ƙauna, Allah bangiji ya ɗauke ma dan wansu da yake ya koma ga Allah cikin wani masuwa ko kuwa jin jikin da yake ciki.
Jama'a kada ku shafa, kuna kallon mu kai sai Gaskiya TV. Ina tare da Imam Kashif, yana min bayani kan addu'o'i da muke yi ko jerin addu'o'i da muke yi wa mamatanmu, shin yana da asali ko kuwa bai da asali? Da mu dan zaga minti 1, idan mun da mu ci gaba da shirin, kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Duniya da za a barta, mai ya kawo haɗama? Rayuwa da za ta ƙare, ina wani farin ciki? Ana sauraron mutuwa, ina wata walwala? Jikin da zai zamo gawa, mai ya janyo girman kai? Ƙarshen rayuwa da makomansa kabari, mai zai sa alfahari? Wanda duk ya mance da waɗannan, ina ya baro hankalinsa? Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa da imani. Amin. Duniya da za a barta, mai ya kawo haɗama? Rayuwa da za ta ƙare, ina wani farin ciki? Ana sauraron mutuwa, ina wata walwala? Jikin da zai zamo gawa, mai ya janyo girman kai? Ƙarshen rayuwa da makomansa kabari, mai zai sa alfahari? Wanda duk ya mance da waɗannan, ina ya baro hankalinsa? Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa da imani. Amin.
Addu'a a wasu lokutan ana ɗaukar ta da kalma ce da ba ta da ma'ana, wacce aka gaza fahimtarta. Baƙon abu ne ga wasu, kuma wasu suna ganin ba ta da wata amfani. Ainihin asalinta shine cewa shugabannin addinai ne na duniya suka koyar da yadda ake amfani da addu'a wajen ganawa da Mahalicci. Ana ɗaukar addu'a kamar wata ƙofa ce da ake bi zuwa ga wata duniya ta daban da ake sauraron wannan sautin. To shin me ke faruwa a halin yanzu? Shin sauti zuwa ga Mahalicci ya yi shiru ne a wannan ƙarni na 21? Sai dai akwai hanya ɗaya tilo da za a gano, shi ne mu gwada yin addu'a domin mu gano cewa ko tana aiki. Muna buƙatar mu yi amfani da tsarin yadda ake yin addu'a. Wannan ƙoƙarin na tattaunawa da Mahalicci na kira zuwa ga Allah ne. Tilas ne mu ƙwanƙwasa ƙofar, Kuma mu jira a amsa mana. To amma yaya ya kamata mu yi addu'a? Shin addu'a na da nata ladubban da ya kamata a bi? Shin yaya malamai suke yin addu'a? Me yasa musulmai suke yin salloli biyar a rana? Waɗannan tambayoyi ne da aka taɓa yi wa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa mai gamsarwa kamar haka. Ya ce idan akwai wani kogi a kusa da ɗaya daga cikinku, kuma zai yi wanka a kogin sau biyar a rana, shin za a samu dauɗa a jikinsa? Sai suka ce ba za a samu dauɗa tare da shi ba. Sai manzon Allah ya ƙara da cewa wannan ne misalin yin sallah sau biyar a rana, wanda Allah ke shafe kurakurai da aka aikata. A wannan matsayin muna binciken gano wani ɓangare daban akan dalilan yin addu'a, wanda shi ne sauya halayyar mutum da tsabtace dukkan kurakurai da mutum ya aikata na tsawon lokaci a baya. A daidai wannan gaɓar mun gano wani rukunin ra'ayi akan addu'a wacce take wanke kai da tsarkaka daga duk najasa da mutum ya tara na wani lokaci. An gudanar da bincike akan canje-canjen da addu'a ke kawowa ga mutum. Waɗannan binciken sun nuna amfanin sallah da addu'a ga lafiyar ƙwaƙwalwa da jikin ɗan adam. Waɗannan amfanin sun haɗa da rage yawan damuwa da zulumi. Na biyu, ƙara wa mutum ƙwarin gwiwa cikin harkokinsa. Na uku, inganta kulawarsa a rayuwa. Na huɗu, daƙile yawan baƙin ciki. Haka kuma bincike ya yi nuni da cewa akwai alaƙa tsakanin yin addu'a da raguwar munanan halaye kamar yawan shan barasa. Wani bincike na daban kuma ya nuna cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin yin addu'a da samun gamsuwa a cikin mu'amala da juna da zamantakewar iyali. Wannan binciken na cewa yin addu'a yana ƙara biyan buƙata da sadaukarwa da ƙara fahimtar juna a zamantakewar iyali da manufofi masu tasowa. Dukkansu na daidaita dangantakar da ke tsakanin yin addu'a ga abokin tarayya da sadaukarwa. Irin wannan binciken na tabbatar da cewa fa'idar addu'a ba ta zato ba ce, kuma ba ta wani abu ba ne da babu shi a zahiri. Cewa addu'a ba yawan maimaita kalmomi ne da ba su da ma'ana ba, amma addu'a tana da kyakkyawar tasiri a zahiri. Addu'a tana samar da sauyi masu ma'ana a tare da mu. Muna iya ganin wannan sauyi a zahiri. Sabili da haka addu'a ba tsohon yayi ba ne. Za mu iya yin ta a nan kuma yanzun nan. Za mu iya jarraba ta kuma mu gwada amfaninta. Za mu iya amincewa da ita domin mu tabbatar da fa'idarta a zahiri. Musulunci ya kimanta yawan ladan wanda ya addu'a kuma ya kiyaye salloli biyar a rana. Salloli biyar a rana ba wai maimaita kalmomi iri ɗaya ba ne ko motsi kawai. Kowane rukuni yana da kyan gani, sha'awa da kuma daraja. Yadda ruhi ke samun kusanta ga Allah, inda muke ƙaunar samun lada da muke gogoriya wajen nema, wannan shi ne amsar da muke jira. Saduwa ta zahiri da Mahalicci Allah ba ƙarya ba ce, Allah ya amsa. Wani abu ne da ya kamata a gwada kuma ya cancanci mu fuskanta.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kuna tare da ni naku Sarki Imran Hashiru Dike, ni na tare da babban malami Imam Kashif. Imam.
Shekana.
Imam.
Na'am.
Na ga wasu suna yi ma gawa, suna karanta ma gawa Suratu Yasin. Wasu kuma suna karantawa kamin mai shi ya bar duniya. Wasu kuma suna karantawa bayan mai shi ya bar duniya. Wanga baban ga na ya fito?
Akwai wani hadisi da wasu ɓangare na ashabu sunan suka rawaito da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa iqra'u ala mautakum surata Yasin. To karanta ma gawayenku suratu Yasin. To shine ka san aka ce gawa yana dokan karatu biyu. Ahyanan gawa na nufin wanda ya kusa mutuwa. Sannan gawa kuma na fasara wanda ya riga ya mutu.
Haba shek, ya na matan ga kuma ya fito, haba?
Eh, matan ga ko?
Eh,
Allahu akbar. Budurwa ne ko sofuwa? Qur'ani kenan.
Na she.
Eh.
Isa in mutum ya kusa mutuwa na ya ce mai gawa?
Eh, ƙwarai. Ƙwarai. Dan kafa maka hujja da Qur'ani ne. Da iko Allah zama nan ga kagan sofa ban ce maka wani, ban kira maka sunan malami ba tukunna ko.
Na'am, Haka.
Aha. Magana nake maka in ma in ja maka Qur'ani ko in ja maka hadisi.
Haka.
Ko da ikon Allah haka za mu yi tafiya har mu kai ƙarshe. In ka na kawo maka batun malami, maybe ayan nan fahimtan shi shan ce maka wani malami kaza kaza ma shi ma ga yanda shi ma ya fahimci irin yanda na fahimce shi da same thing.
Haka.
Alqur'ani ko da yake yana cikin zatuttukan da nake nufin in yi kan tambaya da ka tambaye ni gabanin mu je hutun, amma bari dai in gaya maka abin da yasa Alqur'ani Allah ya ce cikin Suratul Baqara, ce kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabin. Idha hadara ahadakumul mautu, wai in mutuwa ya zo ma dayanku, alwasiyatu, me shi yayi wasulci. Wanda ya mutuwa ya tun zo mai, wanda ya mutu, ashe wurin ba ana nufin mutuwa ba. Idza hadara ahadakum alamatul mauti, in alaman mutuwa shine magajin mutuwa, ya kusa mutuwa bai mutu ba tukun, amma shi Allah wurin ya ce mai mi maut. Ba so ka fahimce ni da kyau ba.
Na gane shi.
Aha. To abin da ya sa kenan wannan da ire-iren su yana fasara mai wanda bai mutu ba tukun ana ce mai Gawa, amma ba gawa ba gawa ba ne.
Gawa.
Sannan wanda ya mutu, shi yasa wasu ka ce kamar wai lokacin da mai shin ke kwance ke cikin magajin mutuwan a karanta mai. Wasu ka ce kamar a'a, bayan ya mutu ya kare yana kwance a karanta mai. Ko da yake hadisin nan aslan malumin hadisi da yawa sun da'afa shi. Shi yasa wannan bai da ƙarfi cikin istidlal. Malumin hadisi da yawa sun da'afa shi. Eh, na'am.
Okay. Na ga wani kuma mutum ya rasu, gawan kuma ana karanta mai wazifa. Ai kai batijani ne.
Ni Allahu akbar. Ni musulmi ne. Ni musulmi ne kuma all round.
Na'am.
Ina faman aiki da Qur'an da hadisi ne.
Haka.
Amma in wasu ɓangare na wani abu in ban da labarin shi, shi in binciki Qur'an da hadisi. In daga yana da asali na kan doki. Wanda kuma bai da asali shi bar mai sa kowane ɓangaren akwai ababan su masu kyau da na kama.
Wannan Tambaya na shine, na ga wasu suna ma gawawwaki wazifa.
La a'lamu lahu dalilan.
Ba ka
Na ban da wani dalili kan wannan.
Okay.
Ko ban taba yin wannan ba. Ko ban san wani hujja kan wannan ba.
Okay. Sannan kuma game da ceto, kuna gani kamar mutum ya bar duniya, aikin banda aikin ga da na gaya maka na hadisai guda uku ga da mutane guda uku ga da na sani, da yaron kirki da kuma
Annabi na cewa idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yaɗu lahu.
To banda wanga guda uku ga, kuna ganin wani yayi wani abu ya samu shi mamacin ya ci amfani?
Ƙwarai.
Kamar yadda Na'am.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai, da yawa ma. Na farko kamar yadda na fari, ya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai shari'a musulunci ya ba mu dama mu je mu yi sallan gawa, ko baka ba?
Na'am. Haka.
Sallan gawa ai shi ya tun mutu. Dangin shi, dan shi kawai, ɗiyan shi kawai ke yi mai sallah.
A'a.
A'a. Da Annabi ke cewa mu yi nemi madawa mu gafara mu kuma tabbaci halishin nan, ɗiyan shi kawai ne.
A'a.
Aha. Kuma kaka manta kuma babban magana Alquran, Suratul Hashr. Suratul Hashr, ai suran kiyama kenan, ai Hashr yana cikin suran kiyama. Aya na 10 daidai. Allah bangiji ya wani magana. Bayan Allah bangiji ya yabi al-ansar wal muhajirun, shine 'yan Makka da 'yan Madina. Ƙarshe mai Allah bangiji faɗi cikin wannan ayan? Allah ce walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Nan malaman tafsir, jumhur ahli al-ilm min al-mufassirin, sun tabbatar kaman wannan ga yana fata tun tabi'ai annabi har ƙarshen mutum da ya zo cikin al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musulmi yana ciki.
Ban gane ba aya.
Shine ayan na gaya mana kan wanda suka zo baya suna addu'a, cikin addu'an su da suke yi wanda yake yana kai ga mamatan shine rabbana ighfir lana wa li ikhwani, Allah ka mana gafara, wa li ikhwanina, da kuma yan wayen mu, alladhina sabaquna, wanda suka rigaye mu, bil iman, wanda suka rigaye mu na amma da iman da musulci, ko ba ka ba? In dai Allah da kanshi yayi ba sifata wasu bayin Allah da za su suna roƙon Allah ma wanda suka mutu oho oho a shekaru aro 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 aro, ya musu amfani ko bai musu amfani? Yanzu aka ga wanda suka mutu 2000 years ago, muka yi addu'an nan yana shiga. Ba ga ana addu'a Allahumma arhamna warham mautal muslimin ba? Ba ga ana addu'a ana kunut cikin ko masallacin Kaaba haram ana Allahumma arham mautal muslimin, ba ka ji? Babana na nan, Allah ya kara mai yawancin rai da lafiya, amma kakana ba shi. Kakana cikin mautal muslimin ko ba shi ciki?
Ina cikin.
Kakan kakana ciki ko ba shi ciki?
Ina ciki.
Kakan kakan kakana na ciki ko ba shi ciki?
Ina ciki.
Limamin nan da ke sai masallacin nan yana wannan addu'a da wanda ke bayan shi nan duka family babana ne, family kakana nan ne. Eh, yasa wannan ba abin gaba.
Game da sadaka, idan mutum ya bar duniya ana yi sadaka ya zama ceto gare shi?
Ƙwarai kuwa. Imam Muslim ya rawaito hadithi, wani bawan Allah ya zo manzo Allah ya ce inna abi mata walam yusi, hal yukaffaru anhu, wani ruwaya ko kuwa hal yukaffiru anhu an atasaddaqa anhu? Ya zace manzo Allah, ma'aiki Allah, babana ya mutu ko bai wasulci ba, bi ma'ana bai ce kuɗin nan mu ɗauki mu yi kaza da kaza ba, to ni ina son yi mai sadaka. Annabi, in na yi sadaka ne masa sadakan ya yi masa wani amfani, an kankare wasu laifuffukan shi? Annabi ce na'am. Annabi ce eh. Shi sa yana da kyau ƙwarai a yi sadaka magawa.
So misali, inda mutane suka aje addu'a, suka samu bread da abinci suka raba ma mutane.
Matuka yana da kyau.
Wasu na su kashe kuɗi sosai wurin addu'a, ana yanka shanu.
Eh, suna in dai nan in dai sun yi shi da niyya mai kyau yana kai ma mamacin. In sun yi shi da niyya mai kyau kuma Allah ya karɓi, yana kai wa mamacin. Kasu duba abin da su kashe, su duba amfanin da wannan mamacin zai samu.
Ina ya kai ga mamaci.
Ƙwarai kuwa.
Sadakan abinci ne ko?
Duk abin da sunan shi sadaka yana kai ga mamacin. Don bawan Allah da ya zo ya ce kamar ya in yayi sadaka ya yi gawan amfani, annabi ce eh, bai ce sadakan kuɗi ba, bai ce sadakan abinci ba. Yasa duk wani abin da za a sunance shi sadaka ya shiga ciki.
La'alla shi ba wala yana magana kan ababen da mutumin da kanshi ya bari. Za ka
Eh, a eh, ƙwarai kuwa, Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai cikin malama wanda suka yi wannan magana, wai abin da gawan ya bari, ko ba ka ba?
Haka.
Abin da gawan ya bari nan a take in an confirm rai ya fita, abin da ya bari duka na wasu wani ne?
Magada.
Ya kare sa lokacin ya zama kuɗin su. Ba san ko ka fahimce ni ba.
Na gane.
Lokacin inda ya mutu a take ya zama kuɗin su. Yasa wannan istidlal da kaman la'alla wannan kuɗin nan kuɗin mamacin nan ne, wannan yani wannan
Kana gan bai shiga.
Ko kwankwasawa bai yi balle shiga, ko kwankwasawa bai yi.
Imam, Kana gani kamar wanga abu na addu'a da ake abu ne da ya kamata a ringa.
Insha Allah. Very good. Addu'an da ake yi abu guda ne, shimfiɗa nake son yi basit. Wa'anda ba su yi, Allah ya saka musu alkhairi. Ƙoƙarin koyi da annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam wurin su. Ba na son su gwada kaman tunda annabi yi ba, ba mu yi. Tunda annabi bai ce in mutum ya mutu ku zauna ku yi addu'a, ku raba bread, ku raba masa, ba mu yi. Allah ya saka musu alkhairi. Suna da laifi? Wallahi ba su laifi. Don ba wai annabi ya ce ayi suka ce ba mu yi ba. Ba wai annabi ya ce ya yi ne suka ce kamar mu abin da annabi ya bai muna sha'awa shi yasa ba mu yi. Ina fata an fahimce ni. Waɗanda ke yi su kuma nasu ne su yi shi da kyau. Saboda yin shi in an yi katari yana da amfani da yawa. Amma yin shi nan ban san ko ka ba lokaci maka wani shimfiɗa kaɗan ba.
Bismillah.
Ɗaya, batun addu'an da zo kamar na gaya maka, na ce da mu yi ginin gani block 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 da ba taron addu'an da ake yi, ina nufin wannan ake yin shi da kyau. Domin in ka tambaye ni an ya zo na wani addu'a wasi ba samun lada, gawan ma bai samun amfani, na ce eh, so da abin da nake gan da ido na. Amma kun ka tambaye ni ana samu, ana yin wani gawa, ana yin wani addu'a a zauna har a wasi a samu amfani shi, na kuma ce maka eh, muna ƙauna haka. Da yake batun Allah ba buga ƙirji. Shi yasa na ce maka muna ƙauna haka.
Duba batun addu'a da ake yi bayan rasuwar mutum, lamari ne na ka doko asali nan, asali nan, asali nan, ka shirya shi ya zama maka gini. Na farko na ja maka wani aya cikin Suratul Hashr, aya na 10. Qur'ani kenan. Kaka ce Hashir, kalle ka ce sunan ka ne. Naka na Hashir yana daga cikin sunan nake Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah bangiji ya batun muhajirun da ansar. Sai Allah ya ce walladina ja'u min ba'dihim. Allah ya batun wa'inda suka zo bayan su. Allah shi yaquluna ay qa'ilina, suna cewa, bi mana yana daga cikin abin da suke faɗi, rabbana, ya Ubangiji Allah, igfir lana, ka yafe mana mu laifin mu, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, hadda ƴan uwayen mu da yake sun riga mu gidan gaskiya da imani. Tankan nan Qur'ani, Allah bangi da kanshi ya nuna muna kamar musulmi duka na da right yayin dan wanshi musulmi tun wa?
Tun zamanin manzon.
Tun zamanin jiya har ƙarshe. Shi yasa nan maluman tafsir, yasa ce jumhurul mufassirin sun tabbatar kamar wanga aya ne da ke bond al'umma annabi yan farko har da nan ƙarshe, yake bind, sorry, yake bind al'umma annabi tun yan farko har ƙarshe. Kan kai ka nisa, wanda ke so da ya duba reference ya ga magana da nake yi, ya duba, dan ba shi tafsirin marji kamar guda 10 kawai yayi, ko yayi yawa.
Yayi.
In ka duba farkon, ka duba tafsirin abin ga Imam Baghawi, ka ga magana da nake ga wurin. In ka duba tafsirin Sheikh Ibn Kathir, ka ga magana ga wurin. In ka duba tafsirin Imam Qurtubi, ka ga magana da nake ga wurin. In ka duba tafsirin Tabari, ka ga magana da nake ga wurin. In ka duba tafsirin Shawkani, Fathul Qadir, ka ga magana da nake ga wurin. In ka duba Ibn Jauzi, ka ga magana da nake ga wurin. Shida kenan. In ka duba tafsirin Baydawi, ka ga magana da nake ga wurin. Bakwai kenan. In ka duba tafsirin Ibn Ashur, Tahrir wa Tanwir, ka ga magana da nake ga wurin. In ka duba tafsirin Ibn Atiyya, ka ga magana da nake ga wurin. Sannan in ka duba tafsirin Sa'di, ka ga magana da nake ga wurin. Balle Imam Sa'di ma shi yayi magana ma ne ma mai kyau, wanda kusan yana da alaka da irin maganar mun ga. To wanga duka yana da alaka da mu, da yake ko nan na zo na yi addu'a ga waɗanda yake sun mutu over 1000 years ago, Allah Ubangiji ya kai ladan zuwa gare su. Kuma Allah kuma na yabon waɗanda suka zo suka yi hakan ga. Da ya kenan. To yanzu in dai istighfarin, ya za mu istighfarin, ya za mu yi neman gafara? Alquran da ya batu kullu rabbana ighfir lana, ya batun neman gafara, ya za yi gafara? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyo muna. Ko sarki, ana yi magawa zama wani daban ya zauna, gawa ya samu amfani tun bai mutu ba. Wani na zama ma gawa, gawa ya samu amfani, bi ma'ana wani na yin wani abu. Nan ina so mu doki asali piece, piece, piece. Akwai hanya ko?
Bismillah.
Bayan ayan yayi magana, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo cikin hadisi ya fasa muna neman gafaran nan, a sai ba shi kun jira ya mutu ba. Yasa ana so yin wani abu, amma mutum da ke kwance shi zai mutu ya yi amfani da shi. Bayan ya mutu ba bisa ba kuma, ku masu rai kun yi wani abu, ku da ku yi, amma shi ya samu amfanin shi. Bayan tun ba bisa ba, bayan kun sa shi rami kun rufe kuma, ku masu rai kun yi wani abu, shi kuma da ke kwance gawa cikin kabari ya samu amfanin shi. Sannan ai wanga bayan bisa kenan. Sannan bayan lokaci mai tsawo kuma akwai abin da har waya ku rayayyu za ku yi amfani ya kai gare shi, shi gawa. Na ce gabanin mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin da Imam Muslim ya rawaito da wasu maluma na hadisi kuma, amma na ce Imam Muslim na sayawa kai ne saboda shi ya ɗauke duka. Hadisi 906. Wannan hadisin nan akwai riwayan Jabir bin Abdullah, akwai riwayan Abu Huraira, akwai riwayan Abu Sa'id al-Khudri. Duka sun rawaito hadisin. Mene hadisin? Ka saba ji. In ka ba Sahih Muslim, hadis number 916 da hadis number 917, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Wa ku lakkana ma ƴan uwayenku da suka kusa mutuwa, ba su mutu ba tukun, kaga mautakum ko? Laqqinu mautakum la ilaha illallah. Wanda ya mutu an lakkana mai magana. Nan ga ana nufin wanda ya kusa mutuwa. Ban san ko ka fahimci da kyau ba. Ai yanzu karatun ka ya fito fili.
Na'am.
Very good. Idan an karanta Suratul Baqara aya 180, shi na gaya maka nan, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu. Lokacin ba ana nufin in ya tun mutu ba, amma in alamar mutuwa. Ayan ya ce idza hadara ahadakumul maut, in mutuwa ya zako mai, ashe nan alamatul mauti, alamomin mutuwa ya zo mai, kun ga clear ya mutu. Wurin Annabi ke cewa laqqinu mautakum la ilaha illallah. Me yasa cikin hadisin da gaba sai mun ce fa in kana akhiru kalimatihi la ilaha illallah dakhala aljanna. In kai katari ku kuka yi wo, amma sai shi ma ya pick from nakun nan, sai ƙarshen kalman shi. Akwai kuma riwayan man kana akhiru kalamihi Nan kalimatihi la ilaha illallah, annabi shi ya shiga aljanna. Yanzu wawan Allah ga da zai mutu ga yayi amfani da aikin wasu ko bai aiki da amfani, bai amfani da aikin wasu ba?
Amfani da
Da ya kenan. Yanzu bayan mutuwa kuma, amma gabanin a bisa, bayan mutuwa gabanin a bisa, me muke yi? Shi mu je mu yi sallan gawa. Su ake sallan gawan? Ce rayayyu. Rayayyun kuma dangi da wayanda ba dangi ba. Na farko lakin mautaku la ilaha illallah, wannan dangi da wayanda ba wa ba, ba dangi ba. She mu je mu yi sallan gawa wanga gabanin a bisa kenan. Dangi da wanda ko ba mi dangi ba. She mu je mu saya, she mu yi sallan gawa. Yana amfani da shi ko bai amfani da shi? Da ya biyu kuma kenan. Kuma nan ya kai ma ka ji da kyau, amfanin ya kai ku kun samu amfani, shi ma ya samu amfani. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi, Annabi ya ce wanda ya je man salla ala janazatin falahu qiratun, duk wanda ya je yayi sallah gawa yana da lada nauyin qirat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma cigaba ya ce kamar fa in shahida dafnaha falahu qiratan, in ko yayi haƙuri ya halarci bisun to yana da mi qiratan. Sahabbai sun tambaya annabi min qirat, sannan bai ce nauyin shi ba abin da annabi zai kwatanta. Yasa wasu malaman na hankali ma yafi haka, amma the closest thing da annabi zai compare da hankalin sahabbai da abin da idon su ya gani don su yi su picture abin, shi ce nauyi lada ne da yake nauyin shi kamar dai kwatancin Jabal Uhud. Yasa dan wanka ya mutu, shi da ka zo kai abu shi ya ci amfanin, sai kai kuma Allah kuma ya baka lada. Wangar ka gabanin mi kenan? Gabanin biso. Sannan bayan biso kuma, kamar yadda fara ashabu sun rawaito hadisi, amma dan ja maka ruwayan Abu Dawud, hadisi number 3221, hadisin Uthman bin Affan. Sai da Uthman ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza faraga min dafnil mayyiti, in Annabi ya gama bison gawa, waqafa alaihi faqala, yana sayuwa akan wannan kabarin sai ya ce istaghfiru li akhikum wa salu lahu tathbita fa innahu ana yus'al. Annabi na cewa ku saya ku roki madan ku gafara, ku roki masa tabbaci a halci, don yanzu hakan ana masa tambaya. Sheikh, tankan kenan bayan biso ma
Ina ta
ana mai sayuwan ku wa'anda ba dangin shi ba ya mai amfani, ko ba ka ba? Sannan bayan lokaci, bayan biso kuma akwai ta'aziyya da muke zuwa muna yi.
Haka na shi mai fito.
Very good. Wannan akwai hadisin da ya kawo wannan. Akwai hadisin da ya kawo wannan. Ko da yake hadisin ma ya nuna lada, wurin ladan nan ne wannan akwai da'af. Da akwai wasu hadisan da suka zo kaman a ce man azza musaban falahu mithlu ajrihi. Wannan hadisai dukan da ire-iren su da yake wannan ba su inganta ƙwarai bai samu ba mu istidlal da shi. Ka gane ko? Don akwai malamin hadisi suka abin gan shi. Amma ta'aziyya ne shari'a musulunci na son haka. Saboda in abu ya samu dan wanka na damuwa, shari'a musulunci ya ba mu damu mu yi abu biyu: ta'aziyya da tahni'a. Tahni'a shine in mutum ya samu abin daɗin kai, shi ka je ka taya shi daɗin kai. In ko ya samu abin bacin rai, sai ka je ka taya shi bacin rai, kai masa magana da zai sa mai kwanciyar hankali. Ma'anar ta'aziyya kenan. Wannan dan bar magana on quote, maybe wata rana daban an kawo shi. Haka ne muke ta'aziyya zamanin gan nan, akwai question mark kai, amma na bar shi ban shiga wurin, maybe rana magana shi ya fito. To kuma bayan biso kuma da lokaci mai tsawo kuma ana shi za an bisa mutum after a week, a month, 40 days, one year, an yi mai addu'a. Eh, shine hadisin da na gaya maka farko. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin Ibn Abbas da Annabi ke tafiya ya gan wani bawan Allah an bisa shi kaburuka guda biyu ana musu azaba. Hadisin bai nuna kaman jiya suka mutu ko sakaran jiya ba, bayan lokaci mai tsawo ne, amma Annabi ya nemi musu gafara ko bai nemi musu gafara ba?
Ya nemi musu.
Ya nemi musu gafara. Tanga kenan mutum ya mutu ba lokacin da ce kamar a after this number of period ga nema musu gafara ko yi musu addu'a ya yi mi ya cut ba shi kenan. Kowane lokaci an ya a yi musu. Sannan hadith na Aisha da Imam Muslim ya rawaito, hadith number 974, mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah bangiji ya aiko masa malaika Jibril ya zai masa wani magana. Malaika Jibril ya ce inna rabbaka ya'muruka an ta'tiya ahlal baqi'i fatastaghfira lahum. Malaika Jibril ya zo ya tada Annabi cikin dare ya ce Ubangijinka na horo ka ka je baqi'a, ka je ka nemi mayan baqi'a gafara. Wannan baqi'an ga makabarta ne na Madina, kamar yadda nan Accra muke da Awudomi da Madina da sauransu. Malam, Madina da baqi'a, baqi'a garkar kenan. Wannan makabiran nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi shi ya kama mu Madina wurin ya zama musu makabira. Da Annabi ya sauka gaba, shi ya kama musu wurin kasuwanci da kuma makabira. Wani ruwaya ma na nuna ma farko wanda aka bisa wurin shine Uthman bin Maz'un. Akwai ruwaya kuma da nuna wannan daban. Allahu akbar. Na taba shiga wurin ne.
Allahu akbar.
Na shiga wurin, na ga an taru kawai kabari da yawa. Ai sai na firin bawan Allah, ina ta mashi, me yasa ga cika danga? Shi bai gane shi daga wani malami ana bin bashi fari fari mai fari fari balarabe ne. Da na approaching shi, sai min magana game da Uthman bin Maz'un. Muka sa almajiri da wannan abin da na yi shi daban ne, shi na jinna bincike batun shi. Bawan Allah da yake ran rasuwan shi, Annabi da kanshi ya damu.
Allahu akbar.
Saboda yana daga cikin wanda suka saya ma Annabi tun farkon musulci. Shi da Sayyidina Ali, Allah ya saka musu alkhairi. Da shi yasa Baqi'a, ka duba how long shiga Annabi Madina ya kama musu aka fara biso, amma after several years Allah ya aiko mala'ika a ce ma Annabi ya tashi ya je ne musu gafara. Tankan neman gafara, addu'a magawa ko sadaka magawa bai da mi, bai da time limit. Kamar ce a wani ya rasu ya daɗe ko kuwa ya yi shekaru, shi sa a ƙyale shi ko a sam. Kowane lokaci duka ana yi. Sannan ni da kai yau akwai addu'an shiga makabarta ko waye gwada mana wannan? Annabi. Shi yasa a wudomi Allah kawai ya san shekarun da aka fara bisa wurin. Sannan wanda ke sauran garuruka, ku duka kusan makabiran garin ku, Allah kawai ya san mutanen da aka bisa wurin, in how many years, in how many years ne. Amma yanzu gani da kai za mu shiga wurin, mu yi musu mi?
Addu'a.
Mu yi musu addu'a. Wannan duka na gaya muna kaman addu'a bai da time. Kowane lokaci shari'a musulunci ya ba mu dama za mu yi addu'a. Yasa muna shiga cikin makabira, bayan muna musu sallama kamar mutane, kamar rayu, muna ce musu assalamu alaikum ahlad diyar min al-mu'minin wal muslimin. Ko ka juya shi kuma shikenan. Muna cewa wa yarhamullahu al-mustaqdimina minna wal mustaakhirin wa inna insha Allah bikum lahikun. Muna yi yau da kullum da muke yin nan, sun nan jiya suka mutu, mu dangin su ne. A'a, shi yasa wannan na gaya maka kamar ashe mutum yana iya yayi roƙon Allah magawa lokacin da abin ganga komin tsawon lokacin. Ina fatan ka fahimci.
Na'am.
To yanzu kuma kan magana batun sadaka ko kuwa mutum abin ganga yin addu'a da sadaka magawa ya yake? Allahu akbar. Akwai hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Imam Muslim ya rawaito, Imam Tirmidhi ya rawaito, Imam Abu Dawud ya rawaito, Imam Nasa'i ya rawaito, amma na ce Muslim, sauran garuka su yankuri. Imam Muslim, hadith number 1631, Annabi na cewa idza mata Ibnu Adam, shine hadithin da zun nan. Hadisin cikin Muslim ne, amma ɓangaren ashabu sunan sun masu rawaito. Hadith number 1631, Annabi na cewa idza mata Ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min thalathin. Annabi ce in mutum an tabbatar kamar ya mutu, Annabi ce in qata'a amaluhu, ayyukansa duka sun riga sun cut. Mana ayyukan da ya aikata su sabar masa lada wurin Allah, Annabi ce sun cut, link sun cut, illa min thalathin. Annabi ce sai dai daga ababa uku. Sannan ce sadakatin jariyatin. Nan kuma wurin ja ka ji ba wasa ba, ai sadakatun jariya, sadakatin badali da ya ce illa min thalathin, shi za badalin shi sadakatin, badali na thalathin kenan. Sadakatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yaɗu lahu. Annabi shi sai dai sadaka magudaci ya kuma muka sani, sannan ko kuwa ilimin da ake amfani da shi bayan shi, sannan kuma da nagari da ke masa addu'a. Wannan nuna kuma addu'an na nan. Sannan kuma wani bawan Allah, batun sadaka, hadisi cikin Muslim ka duba 1630, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawan Allah ya je, wani ruwaya ka gan shi inna abi mata, wani ruwaya ka ga inna ummi matat. Idan akwai wanda zai tambaya game da uba, akwai wanda zai tambaya game da uwa, ko in guda ne kuma duka yana cikin Muslim. Yace babana ya mutu. Wannan ruwaya wa taraka malan kathiran, ya bar kuɗi da yawa, wanda wasu ke cewa kamar bai kuɗin shi ne kenan. Wani ruwaya ba ga wa taraka malan kathiran, sun gani ya mutu walam yusi, amma bai wasulci ba. Shi yana tambaya afa hal yukaffaru anhu an atasaddaqa anhu, shin an kankare wani abu na laifi, ko kuwa hal yukaffiru anhu, shin an wannan sadaka nan na yi sadaka wani abu na arziki ya kankare mai laifin shi? Sai Annabi ce na'am, yayi. Tankan nan mun gane kamar addu'a ana yi magawa, mun gane kuma sadaka kuma yana amfani mami gawa. Abu biyun ga ai mun hada mun same su. Adamu yanzu so dai kuma an zauna wurin addu'a ana yi karatu ko ba ka ba? Ana yi karatu, sai a yi addu'a, sai a yi sadaka. Abu uku ake tarawa wurin. Mene hukuncin karatu da addu'a kuma cikin jama'a kamar aka tara wai da yi addu'a? Wani ya ce kamar eh a in dai addu'a nan da yayi yaro nan yayi ko kuwa kowa yayi ta yi gidan shi, to mene ku zo ku taru kuna yi?
Mene hukunci addu'a ijtima'i? Addu'a da ake yi ijtima'i cikin jama'a, mana group addu'a. Maluma da yawa kuma daga cikinsu, Allah ya saka da alkhairi, akwai magana da maluma suka yi. Farko sun kafa hujja da aya da ke cikin Suratul Ghafir, da Allah Ubangiji ke cewa, Suratul Ghafir kamar aya 60 ke, aya 60, da Allah ke cewa wa qala rabbukum da'uni astajib lakum. Allah kuma Allah Ubangijinku ya ce ud'uni, ku kira ni, astajib lakum. Ko da yake saboda haƙƙi na ilimi da amana na ilimi, wasu malama na ga wurin nan ibuduni ne, ud'uni na addu'a wurin suna kamar shine al-ibada. Shi yasa kar wani ya ce kamar a ba fasara ke, a na san wannan, na san wannan suka fasara shi kuma haka nan. Amma wasu mutane malama da yawa wani tafsir sun fasara shi kan batun addu'a ne, so da an ce astajib lakum, na hamsa muku. In wannan ma bai samu ba, in ga koma kuma cikin Suratul Baqara aya 186, me Allah ke cewa? Allah cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan aya ne sai suka ce kamar Allah bangiji ya batun addu'a ne, shi bar shi mutlaq ba muqayyad ba. Wannan Allah bangiji ya batun in kuka roke ni na amsa muku. Allah bai ce individual. Shi yasa tunda Allah bangiji bai nuna kaza ba, you have the chance, kana da hanya na sake. Al'amru shi maluma bai cewa al'amru fihi wasi'un. Tanga kawai ku yi shi individual individual, kawai ku yi shi kuma me in a group. Wani ya ce kuma a wa baka wanga fahimta ne kamar kawai ku yi shi in a group. Dangane zuwa wurin malumma, kamar yadda faɗi maka dazu, zama ranar da iko Allah Qur'an da hadisi zan ta ja. So far muka zo ban ja magana wani malami ba. Shi wani baitin da na ja da yake cewa walau anna idza mitna turikna la kana al-maut rahata kulli hayyin nan. Wannan kuma shi na yi abin gani kawai saboda mutum duka gane kamar shi ƙarshen shi kenan. Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya daga cikin wayanda suka yadda kamar a taru a yi addu'a, ka gane ko, a yi karatu, yana nan. Karba cikin majmu'in fatawansa volume 22 page 523, Sheikh al-Islam da aka masa tambaya game da taruwa kan karatu da zikiri da addu'a. Taruwa kan karatu da zikiri da addu'a, kaji da kyau. Fidawun kan nan kaji kuma zikiri kenan ko ba kuwa? Du'a kuma normal addu'a. Qira'at kuma karatu alquran da ake yi. Wurin addu'a ba ababan ake yi ba. Ko da akwai na ukun da ake yi. Wallahi wallahi na karanta yanzu aka wannan kallon shi littafi na ransa da Allah. Sheikh al-Islam ya ce wannan abin na hasanun ne ko mustahabbun. Ya ce abu ne mai kyau ko abu ne da yake abin so ne. Shi yasa a sai a taro, Sheikh al-Islam wannan yana da cikin wanda suka ra'ayin anya a taro a yi addu'a domin abu ne mai kyau, abu ne kuma da yake abin so. To in dai mu ya mu taro mu yi addu'a mu nemi amfani, shi me yasa ba mu yi addu'a ya kai ma gawaye mu? Kuma ka ji da kyau, na maka wani magana da zu cikin Haramain wa ghairihima na daga masajid, cikin tarawih ne, cikin wani abin gani ana roko Allahumma rahmatul muslimin, ba addu'a na jama'a ba ne, ba ana yi magawaye ba ne.
Haka. Haka.
Tsakaninka da Allah yana zuwa ko bai yana shiga ko bai shiga?
Yana shiga. Ina ganin yana shiga.
Muna ƙauna yana shiga mu duka.
Haka.
Mini bambancin wannan da wan? Wurin jama'an nan ne, nan ma jama'a ne. Malamin da Allah ya saka mai alkhairi ya ba da sharadi ce kamar in dai ba doke shi kaman lamari na addini, kaman ba doke shi kaman yadda ake taruwa a yi idi ko yadda ake taruwa a yi wani abu da yana shari'a ya ajiye, in dai ba doke shi kan haka nan ba, wannan ba komi. Of course ma ba ke dokan wannan addu'a kamar idi. Kuma da na baka labarin cewa wasu ma na yi ma ba kan dating ba. Ka shaida ina jama'a duk mai adalci da zai saurari ya saka ba duka ake yi kan dating ba.
Haka, haka.
Ana domin wani mai so da yawa kuma Accra yadda aka gane kamar bai fall kan date, yawanci Accra buƙatar Saturday, Sunday, galiban kuma Sundays. Yasa so na mutane ke mutuwa Sunday, in ya so bakwai shi fall kuma Sunday, ko kuwa 40 days shi fall Sunday. Amma dole an push Sunday. Ta ina son jama'a su sani suna ne, so da abin da mutum ya gane abin da ake nufi, ka gane ko? Amma ba ana nufin wai abin gaba ne. Sannan kuma Sheikh Ibn Uthaymeen a cikin abin ga Liqa'ul Maftuh da yake yi abin ga 117, shi ma an tambaye shi bayi wasu bayin Allah da suke taruwa, taruwan sun nan suna addu'a ne, ya ce yaqumuna bi du'a'in jama'i wahidun yad'u wal baqiyatu yaquluna amin, fa hal hadha sahihun? Sheikh Ibn Uthaymeen Allah ya kare da su, sai ce fa ajaba, sai Sheikh Ibn Uthaymeen ya amsa ya ce hadha sahihun, Yace wannan ingantacce abu ne.
Wani abu.
An tambaye shi ne game, yace qaumun yaqumun, yace hunaka qaumun yaqumuna bi du'a'in jama'i. Akwai wasu mutane da suke zama suna addu'a na group, na jama'a, kamar yadda ake addu'an nan. Yace wahidun yad'u, yace guda daga cikin su yana addu'a, wal baqiyatu yaquluna amin, sai saura suna hamsawa amin amin. Hal hadha sahihun? Wannan abu ne ingantacce, ya inganta a yi cikin musulci? Fa ajaba, sai Sheikh Ibn Uthaymeen yace hadha sahihun, yace wannan ingantacce abu ne. Kaji da kyau ko? Sai ce amma dai in da sharati in ba su doke shi al'ada ba, kuma su doke shi wani abun da yake an ajiye shi kamar yadda muke fannin, an ajiye shi kamar wani abu ne na kamar yadda an sallah shi al'ada, an ajiye shi dole constant ko kaza kaza. Yace in dai ba doke shi kamar al'ada ba, a doke shi kamar wani abun da yake an stipulate, in ba yau ba ko ba rana kaza ba mu yin shi. Yace in dai ba doke shi aka nan ba, wannan ba komai. Allah ya saka mai alkhairi. To nan ashe tanka a group ayi addu'a ba laifi bane. Aya ya tabbatar, sannan akwai ulama su ma sun yi da haka. Sannan yana daga cikin kuma, ka ji da kyau, wurin nan kuma ana ba da mi abinci ko ba ka ba? Yanzu tun addu'a group nan ne wani musan ba mushkila bane. Abincin da ake ci fa, malumma da yawa sun ce wannan ko ba komai bane. Sheikh Bin Baz ai mai tambaya a cikin majmu'i fatawansa, volume 13 page 253, game da wani abun da yan Saudiya ke yi da aka ce mai asha'ul walidain ko asha'al walidain.
Me kenan?
Suna tara mutane ne cikin Ramadan. Ka ji da kyau maganan ga. Sai su tara dangi da makwabta, dangi da mi makwabta, sai a tara su, sai a yi musu abinci su ci su sha, fatan wai ladan ya kai ga mamata iyayensu. Kwarai, ana ce a sha alwalidaini. Da aka mai tambaya sai ya ce wai wannan, wallahi Allah ya saka mai da alkhairi, sai ya ce wai kamu bar su waƙar sunan ya rikitar da mu, waƙar sunan nan da ake cewa asha alwalidain nan, ma'ana asha kamar abincin dare. Shi dina kenan ko wani hakan ga yasa kar yayi kaman don sunan an ce dinan iyaye, kaman dai iyayen aka yi ma abincin su su ci. Yace a'a, waɗanga su ci amma ladan ya kai gare su. Kuma ana cire time shin cikin mi?
Ramadan.
Cikin Ramadan. Ba su yi cikin Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Ula, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, Shawwal, Dhulqa'ida, Dhulhijja, ba yin ciki, sai dai cikin Ramadan. Da aka tambayi Sheikh Bin Baz, Allah kare da shi, sai me yace? Sai ce wa abu ne mai kyau. Wannan fatawan shi kenan. Wannan kuma fatawan Eh, ƙwarai kuwa.
Wanga magana yana cikin fatawan shi.
Na ce maka yana abin ga volume 13 page 253. Sannan Sheikh Salih Fauzan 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 Fauzan, shi ma an tambaye shi wangan ga, har ma mai tambaya ya ce mai kaman wanga ba bid'a ban, shi ce wanga ba bid'a ban. Wannan ko video shi kake so shi in buga maka, ka gane ko? Wannan ba su kare ban, dewa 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 dewa, a gane ko? Sannan Sheikh Ibn Uthaymin ai mai tambaya batun sadaka magawa. Na kare batun, ina son ka fahimci nake build abin nan. Na yi batun addu'a, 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 addu'a. Na yi batun addu'an cikin group, don addu'an wani ya ce okay, mun ja ma kowa a yi shi guda guda, ku ta yi gidanku, mu ta yi gidanmu, kowa ta yi shi kadi shi kadi cikin sallan ka yi, bayan sallah ka yi, ko bayan nafilfil ka cikin dare ka yi. Sai ce ana addu'a cikin group, na kawo maka malamin da suka tabbatar kan aya. Na kuma maka batun kuma a yi abinci kuma na wayan da suka tabbatar. Sheikh Ibn Uthaymeen an tambaye shi batun sadaka magawa, sai Sheikh Ibn Uthaymeen ya ce kaman jaza sadaqatu lil mayyit, ya ce ya halatta a yi sadaka, a yi magawa sadaka. Amma Sheikh Ibn Uthaymeen, Allah ya saka alkhairi, sai ce, ya ce lakin addu'a afdal. Ya ce amma shi yana ganin shi kenan wai addu'a yafi. Wannan ra'ayi Ibn Uthaymeen ba ra'ayin manzon Allah bane. Don da aka tambayi manzon Allah batun sadaka, ya ce yana amfani, shi ma ya yarda yana amfani, amma wai shi yana ganin ra'ayinsa addu'a shi wannan shi yafi. Yanzu ka gan kaman a sai sadaka ana yi, lada ya kai magawa. Addu'a kuma ana yi, lada ya kai magawa. In an yi group kuma ba laifi. Yanzu kaga wanga duka ko ba laifi. Yanzu babu laifi. Da ka wani tambaya kace kaman dan mamacin kenan, yanzu wanda ban yayi fa, a shari'a musulci neman addu'a wurin wani laifi ne? Ba laifi bane. Maluma addini duka sun tabbatar kaman ka nemi addu'a wurin wani, wa khasatan wanda kake ƙauna, kake fatan mai shin kusancin shi da Allah, bi ma'ana kana gan salah, Yani mutumin kana ga alama mutumin kirki ne. Wannan shari'a musulunci bai hana ba. Kuma maluman nan duka Allah ya saka musu alkhairi. Shi suka istidlal da aya da ke cikin suratul Yusuf aya 97, inda suka cewa kun qalu ya abana istaghfir lana. Ka gane ko? Inna kunna istaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Maluma da yawa suka istidlal da wannan aya, suka ce kaman kagan diyan Annabi Yaqub sai su nemi Allah gafara direct su da kansu, amma sun je sun nemi wani ya yi musu. To ce wannan hujja ne. Sannan hadithin Uwais al-Qarni, wannan kowa ya san shi. Annabi ya gaya mai ni, ya gaya ma Sayyidina Umar bayan ya ba su labarin Uwais al-Qarni, sai ce fa in istata'ta an yastaghfir laka faf'al. Yace in kaga hadu da Uwais al-Qarni, in dai ka iya ka nemi yayi maka addu'a, ka yi. Wani ne Umar, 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 Umar yani. Amma duk da haka annabi ya ce mai
Nan ne masdarin wanga magana.
Wannan magana hadisi sahih Muslim. Sahih Muslim. Hadisi ne sahih Muslim. Hadisi number kuma 2, kaga da wani abaka. Hadisi number 2542. 2542, sahih Muslim. Kaga na Muslim da yawa. So aka san shine littafin da ana mutane ba kan abin gashi. Don jana ya ce kuma a wani kaza ya soki hadisin. Yasa kaga kuma hadisin da wasu ma ɓangare masu rawaito, amma su don ce Bukhari, Muslim nan ina saya wani ba na baka masadir daban-daban daban-daban. Wa Muslim hadisi number 2542. Annabi ce mai fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al. Yace in ka hadu da wannan bawa Allah Uwaisul Karni, in dai ka iya ka nemi ya nemi maka gafara Allah. Ka duba Umar, Umar, Umar. Yani Umar, Umar. Amma annabi ya ce mai in dai ka hadu da shi, in ka nemi ya nemi gafara, ka nemi ya maka gafara. Wanda sai na Umar ya mishi kuma fa ata Uwaisan fa qala istaghfir li. Ran da ya zo ya ga aka gwada mai kuma ga Uwaisu, sai je Uwaisu ba shi ce ka nemi gafara. Sai kuma ya nemi masa gafara. Ke sa wannan duka na gaya maka kaman an ya ali. Sannan kuma Allahu akbar. Kai ma mutum alkhairi, ka ba mutum sadaka, kamar yadda ake kira maluma su je wurin addu'a sai a ba su sadaka. Sha ce su yi magawan mai addu'a. Ya dace cikin musulunci ko bai dace ba? Ya dace. A barin karama ko wani hadisi kuma na har yau wani ya nemi wa wani ya masa addu'a. Akwai hadisi da Imam Muslim ya rawaito, hadisi number 2733. Ba wanda ake ce mai Safwan, shine Abdullahi ibn Safwan kenan. Shi ke batun lokacin da ya je Sham. Da ya je Sham, shi je gidan Abu Darda. Da ya je ba shi, ya yatar da mai dakinsa. Sai ta tambaye shi, kana nufin zuwa haji shekaran ga daga Sham kenan? Sai ce eh. Sai ce mata, ta ce mai in ka je kai mana roƙon Allah. Wannan hadisi kuma yana cikin Sahih Muslim 2733. Kun ga ina gaya maka yadda mutum ya iya request wani ya mai roƙon Allah kenan. Sannan kuma da Abu Darda ya hadu da shi, baban shi Abu Darda da kanshi, sai shi kuma ya tambaye shi, shi kurmai da sai ce na je haji jisi, shi ce don ka je ka mai roƙon Allah. Har yau mutum na ya sa wani ya roki mai Allah. Suka ce mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa, yanzu suna gaya mai hadisi dalilin da yasa muka ce kaman kai mai roƙon Allah an ka je. Sai ce kaman na ji Annabi na cewa du'aul mar'il muslimi li akhihi al muslimi bi dhahri al ghaibi mustajaba. Shi addu'an musulmi da zai yi bayan dan wani musulmi addu'a ne karbabba. To shikenan yayi. Sannan kuma ka ji da kyau, ka ji da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abu Dawud, hadith number 1498. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi lokacin Sayyidina Umar ya zo ya zai roki izini wurin manzon Allah da shi umra. Ka ji abin da Annabi faɗi ma ya ce kamar ya ce ya ukhay la tansana min du'aik. Kace fi du'aik kuma wurin fasara yayi don saboda huruful jar na qad yanubu ba'dahu ba'da. Huruful jar wannan yayi mai wani sannan fiye ka min kuma ka sa irin wannan dai. To nan Allahu akbar. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kanshi, yani wa man ka rasulillah. Sai na Umar ya nemi izini wurin shi da shi umra. Ya ce sai na Umar kar manta da mu cikin addu'anka. Me kuma saura? Ko da yake so da haƙƙin ilimi da amanan ilimi ina son yin wangani saboda kar wani ya je ce kamar Sheikh Nasiruddin Albani ya du'afa hadithin. Wa hadithin da'ifi ne. Amma dai Imam Abu Dawud shi ya tabbatar da shi. Yasa kuma wan wan ne, wan kuma wan ne. Ka gane ko? Da saboda haƙƙin ilimi, saboda haƙƙin ilimi da amanan ilimi kenan.
Ina fatan ka fahimce ni. To shi yasa wanga dukan nan yana cikin gaya muna kaman neman addu'a wurin wani ba laifi ba ne. Sannan wayanda kuma suka yi ra'ayi da haka na daga malumma, ko ban ji maganar so magana annabin ga kawai, hadisan ga kawai ya ishe ni. Cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, juz'i awwal, juz'i na farko, page number 329, Ibn Taymiyyah kayi abin da ya ce talabu du'a, ya ce mashru'un min kulli mu'minin li kulli mu'minin. Shi neman addu'a abin shar'antawa ne, musulci ya yarda da shari'a, musulci ya yarda da shi, daga kowane mu'mini zuwa ga kowane mu'mini ya nemi addu'a wurin abin ga. Ka gane ko? Yace falihada kan talabu du'a jaizan kama yatlubu minhu al-i'ana. Yace da dalilin haka ne neman addu'a ya zamo halali, kamar dai mutum ke neman taimako wurin dan wanshi kan abin da zai iya. Idan an dai dan haza kaya, na nemi sarki yan ku taimaka ka hazani, ashe wani kuna yanci maka sarki roki min Allah. Shi yasa wani abu ya shi dangin mamatan ko yaran mamatan kawai, so da annabi ya ce waladin salihin yad'u lahu, wannan mishin nan kan ba yi karatu ba kenan. Eh, ka gane ko? Sannan kuma ibn sannan kuma cikin Majmu' Fatawa na 27, volume 27, page 69 kuma ya yi magana, ya ce ya an shar'anta wa musulmi ya nemi addu'a wurin wanda ke bisa da shi da kuma wurin wanda ke kasa da shi. Yasa ahyanan ba lalle wanda ke gan kamar ya fi ka ba, ko wanda kake gan kamar kai ka fi shi, ka nemi addu'a wurin shi. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗi. To shi yasa wannan ana yin addu'a. Sheikh Ibn Rajab shi ma yayi wannan abin ganga fahimta, Sheikh Ibn Baz shi ma yayi wannan fahimta. Sannan kuma yani Ibn Bassam cikin littafin Tawdihul Ahkam na abin ga Bulughul Maram shi ma yayi magana, yace kamar duwa ana iya neman roƙon Allah wurin wani. Shi yayi istidlali da hadithin Sayyidina Umar da ya nemi a cikin abin ga istisqa da wa Abbas ammun Nabi. Yace kuma tun da Sayyidina Umar ya nemi, an yi tawassuli da addu'an yani Abbas dawan uban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace shi dai wannan kenan an yayi. Shi Imam Nawawi da ya kai cikin littafin sa Al-Adhkar, page number 400 643, page number 643 cikin littafin Adhkar na Imam Nawawi, sai ce kaman annal ahaditha fi hadhihi al-bab, ya ce akthar min an tusara. Yace kaman ai hadisai ma cikin wanga babin ga ya yawa ƙwarai a ce ma da ta kai tashi ko da kun ta tashi. Shi dewa ni na cewa shari'a musulunci ya ba da dama wani nemi addu'a wurin wani. Sannan ƙarshe da na doko na saya na kara maka wasu hadisai kadan, neman addu'a wurin wanda ka bashi sadaka. Wanda muka kira mutane gida, ka ba su abinci, ka ba su buta da sajada da kaza kaza, shi ka ce su yi magawanka addu'a ko su yi maka addu'a. Ana yin haka nan, shari'a musulunci ya yarda da haka. Maluman da suka yi ra'ayin haka, ma'ana sun kafa hujja ne da ayan Alqur'ani da ke cikin Suratul Baqara aya 103, Suratul Tauba, afwan, Suratul Tauba 103, da Allah Ubangiji ke cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Kaji, khudh min amwalihim sadaqa. Shi suka yi istidlal da wannan, suka ce kamar wannan ayan nan, wannan aya ne da yake cikin front line da ke ba dama musulmi ya iya ya yi sadaka, ya nemi wanda ya ba sadakan nan ya masa addu'a. Su Sheikh Ibn Qudama duka.
So a bayanin ga da ka yi min duka yana gwada kamar mutum da ke raye zai nemi addu'o'i da wasawa kamar haka, sadakoki.
Na'am. Ƙwarai.
Ya so wanda ya mutu ya ci amfanin shi.
Kwarai kuwa.
To bil'aks kuma yana yiwuwa mutum na yin addu'o'in haka nan, ko mutum na yin wasu halayya, ya so ya je ya cuce ainihin wanda ya bar duniya.
Wanda ba wannan abu biyu. Na farko, Allah adilin Ubangiji ne. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Kamar Allah Ubangiji cewa kullu insani alzamnahu cikin Suratul Isra'i, wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, wa man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Idan Allah Ubangiji ya riga ya alkawali wala taziru waziratun wizra ukhra, yasa wani bai aikata laifi wani mai ɗaukan nauyi daban shi ya aza nauyin, alkawalin Allah kenan. Amma akan samu haka inda taimakon shi gawan shi ne yaya Allah ya kiyaye mu. Yani ban ba da misali da kaina, a ce kamar misali bawan Allah ga da zai bar duniya, shi ke da gida, cikin gidan na shebu da sport biya ba ina ke shaye-shaye, sai ya mutu.
Na gaya maka kuma duk wani abin da gawa ya mallaki, in dai mallakan kansa ne, ran da aka confirm ya mutu gaba ɗaya, abin ya zama me?
Ba na wani.
Ya zama na magada. Yanzu cikin account su yake. A take physical, a take kuma cikin shari'a musulunci. Shi yasa in yaran suka maintain wannan beer bar nan, yanzu da shi suna musharaka wurin laifi. Domin shi ya mi, shi ya soma. Ba san ko ka fahimce ni ba. Exactly. Yasa in dai abin da hannun shi ko kuwa shi yasa su ce kamar dan buɗe muku business wurin caca, wurin lotto ku ta yi, shi buɗe mu yaran shi suna yi. Tun yana raye yana samun share, in ya mutu kuma yana samun share. Amma in shi buɗe beer bar, bayan ya mutu shi yaran suka ce kamar kai, abin da babanmu ya buɗe ga barna ne, shi so close wurin. To lokacin sun tanyi baban, sun cut link wannan laifin nan. Na'am.
Akwai wani hadisi da kuke karantawa cewa idan mutum ya bar duniya ya karanta la ilaha illallah, zai shiga aljanna. Akwai aya na Fir'auna lokacin da ya shiga cikin ruwa.
Amantu bi la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il, annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin ko?
Haka.
A wannan ayan nan, haka nan, na san wannan aya.
Shi ba ka ga kamar ayan nan na gwada cewa in dai kai ba ka da imani, ba ka ƙoƙari, La ilaha illallah wannan ba zai amfane ka ba?
Oho. Oho, baka ji Allah ba. Na farko magana biyu. Nan khususiyyan al'umma Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ka san Allah Ubangiji ya yi ma al'umma Annabi abin da yake bai yi ma al'umman jiya ba. Kauna ga annabin, so ga shugabanmu, sannan kuma rahama ga mu al'ummansa. Da ya kenan. Sannan na biyu kuma shi Fir'auna, Allah ya gaya illa cikin ayan nan. Allah shi al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Ba sabon kawai ba. Ya kasance daga mabarnata. Ya claim allanta. Ka gane ko? Ya claim allanta. Kuma ka koma shi cikin hadisi, wata rana manzon Allah da Jibril, na malaka Jibril, malaka Jibril alaihi salam suna fira. Sai malaka Jibril ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ka ganni ranan da Jibril, ranan da Fir'auna ke wannan magana, ke wanga magana, ke la ilaha illallah gannan. Inda ka ganni adussu turaba fi fami. Yace ina toshe kasa, laka. A cikin rafi ya hallaka. Malaka Jibril na gaya ba Annabi wata rana cikin firan su, ya ce inda ka ganni ina diba laka, ina tura bakin Fir'auna. Annabi ya ce kaman kai, me ya zo? Wanga abu dai mutum bai yi ma wani, bai yi ma dan wan shi haka, wani bai yi ma wani haka, shi dai ya kishi. Me ya kawo kiyayya tsakaninka da Fir'auna har ya kai zai yi abin da zai samu rahaman Allah? Ya ce ni wani na yi haka ne makhafatan, saboda tsoro, an ya kula kalimatan, saboda kai faɗi wani kalma da zai samu rahaman Allah da shi. Sai Annabi ya tambaye shi, me yayi zafi har ka mini Fir'auna ya kai shi? Ce kamar na ki Fir'auna ni, na hating shi ran da na ji ya buɗe baki ya ce ana rabbukumul a'la. Abin da ya sa na ki shi kenan, na hating shi. Abin da ya sa kenan ya kai ma lokacin da yake faɗi wannan kalma, shi ne dibi laka na sa bakin shi so da kai repeat. Yasa wasu malama sun ce kamar inda ya faɗi more than that, da Allah Ubangiji ya karɓe shi. To yasa na farko.
Me kake nufin da ya faɗi wani
Inda ya faɗi la ilaha illallah wannan, kamar ya faɗi shi continuously.
Kamar ba so ɗaya ba.
Ba so ɗaya ba. So da wannan hadisi na Jibril alaihi salam ga. Ka gane ko? Aha. To shi yasa nashin nan shi
ba ka ga hadisan ga da kuke kuna faman ture ayan Qur'ani?
Ah, sam, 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 subhanallah. Wannan kafirci ne.
Saboda ga ayan ya faɗi karara.
A'a, ayan ya faɗi kan wani mutum ne.
Bi
she mu Annabi mu ya gaya muna mu namu, mu al'umman shi.
Bi umumin lafz la bi khususis.
Oho, wannan mun ga koma cikin usul, tabarin ya maka wani abu. Allahu akbar.
Rabbana wa lakal hamd.
Ba mu son Ba mu son
Aka she. kai imam ne, akwai dama.
To, ba mu dai faɗi.
Na'am.
Amma ai ka san abin cikin usul tafsir.
Na'am.
Cikin usul tafsir.
Na'am.
Abin ga wannan ibara da ake amfani da shi da ake cewa kamar al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab.
Na'am.
Wannan nan kan ayatul ahkam yake aiki.
So wanga kana gani kamar bai yi.
Eh, wannan ya zama mutane na kotun shi anyhow ne.
Haka.
Amma wannan ibaran nan, in ka koma cikin usul tafsir, wanda ya karanci, wanda ya dandani wani abu na usul tafsir, ya ga maka kamar wannan ana amfani da su ne kan ayatul ahkam. Yasa hukunci kaza kan kaza. To shi kamar misali, kad sami'a Allah, cikin suratul Mujadala, kad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Ka gane ko? Aha. To wannan nan hukuncin ai ita ne. Hukunci ne. Sai Allah sauko da hukunci yana za a yi. Ko ba haka ba?
Haka.
Ba fagen tafsiri wani ban so in fasa wannan fagen nan.
Haka.
To irin natan nan, abin hukuncin da Allah ya bayar kan natan.
Na'am.
To in wata mace kuma ta kawo da irin wannan, sai a apply natan nan, wannan bauyan Allah nan.
haka, Haka.
Khawla kenan ko?
Na'am.
In sunanta kuma ya kwanta mini.
Na'am.
To sai a apply natan nan. Shi irin wannan ake cewa al'ibratu bi umumil lafzi ba la bi khususis sabab.
Na gode, Sheikh. Sheikh, wanga ya ce, "This Sheikh is very good. I like his preaching. All his speeches are all truth." Sheikh, wai magananka duka gaskiya ne. Wani kuma ya ce, "Sheikh Imam Kashif, you are inspiring us indeed." Allah, wai shi ma yana gani kaman kuna ba su kwazo na karatu. But Quran 2:42, na duba, wai ya tambaye ka kan Quran 2:42, Suratul Bakara aya 42, na duba. Yeso. I'm Gado from Mamobi. I'm greeting you. Ina gaida mu wanga kuma. Wani kuma ya ce, "Long live Sheikh, long live Sarki." Ina gode muna. Sheikh, magana da aka kara kan batun maganan ga kamin in sallame ka, Sheikh.
To, alhamdulillah, magana da nike da shi shine wani abin da ake yi cikin shari'a musulunci, muna bukatan haɗin kai musulmai ya fi rarraba.
Na'am.
Muna bukatan haɗin kai, kuma haɗin kai matuka ya fi rarraban da ake yi yau. Abin da ya sa wasu bayin Allah kaga wannan fushi da wani ba don komi ba, saboda kawai dai shi dai saboda kawai wai don mai shin na addu'a, wani bai addu'a. Har ga wani kafa speaker yana zage-zage. Abin da akwai shi ne kamar yadda faɗi dazu, wanda bai addu'a kada ka yi addu'a. Almuhim, tunda kana ma gawanka addu'a, shikenan. Tunda kana boyewa kai ma gawanka sadaka, shikenan. Wanda kuma ya wish ya je ya yi shi cikin jama'a ko ya gayyato mutane, shikenan, ka ƙyale shi, shi ma ya yi. Kai mai fata Allah ya karɓa masa, kawai ya kare. Amma in Allah Ubangiji bai karɓa mai ba, wani amfani? Kamar yadda wani ke cewa ana waste abincin da ana waste abin ga, ana waste kaza kaza ne. Subhanallah, mai shin ya manta ne. Kuma ya yi magana bai kamata ya yi ba. Ka san ko dabba in ka bashi abinci ya ci, yana da amfani ko? Aha.
Okay.
Shi yasa balle yan wayenka mutane. Kawai masu yi ne su yi da kyau. Saboda babban nasiha kenan. Wa'anda kuka gan kaman kun yi addu'an, ku yi, amma ku yi, kada ku yi yadda zai saba ma shari'a.
Ayan da ya ce yanzu ban gane maganan shi, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumuna al haqqa wa antum ta'lamun, na Suratul Bakara, ban san dalilin da ya sa.
Jami'a yanzu kuma.
Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumuna al haqqa wa antum ta'lamun.
Wala talbisul haqqa bil batil.
Na'am.
Wa taktumul haqqa Wa antum ta'lamuna.
wa antum ta'lamun. Na'am.
To ban inda ya yi kuma message ya send ko?
Yes. Ban ga shi ma ra'ayin shi kenan. Maybe yana gani taktumuna. Ba,
amma shi yana da wani hujja ko wani magana ne da shi ya yi duka amfani.
kawo. Ina ga yayi, Yayi.
Amma ja ayan kuma in ji.
Wala talbisul haqqa bil batil.
Inda Allah wanke cewa wala talbisul haqqa bil batil. Allah ce kada ku cudanya. Ka gane ko? Kada ku cudanya, kada ku mix.
Al haqq bil batil.
Al haqq bil batil, gaskiya da karya.
Wa taktumuna al haqq.
Wa taktumul haqqa. Taktumuna ne ko taktumu?
Wa taktumu.
Aha, don na san ba nunu. Wa taktumul haqqa, ku ɓoye gaskiya.
Wa antum ta'lamun.
Alhalin kuna masu sani.
Haka.
To ban san abin da yasa, ban san mene batil ban san ko ayoyi ko hadisan da na jan nan
ba. To shine shi ma ra'ayin shi kenan, ba damuwa. Sheikh, menene ƙarshen maganan ka saboda?
Karshen magana na ne shine kawai na faɗi, musulmai muna bukatan haɗin kai ya fi rarraba.
Na'am, Sheikh.
Musulmai kuma a ba da yawa, kagan wanda suke yin nan, ba wa annabi ya ce ka ku yi suka kiya suka ce mun yi ba. Wanda kuma suka ce ba su yi nan, ba annabi ya ce ku yi suka ce ba su yi ba. Ka gane ko? Wani ne ya gan kaman su sun yi, in da su yi su kawai ne ku ba su shawara su yi shi da kyau. In sun yi shi da kyau, in Allah ya karɓa. Kuma kamar yadda dazu mu da wani bawan Allah ne, ko da yake wannan off abin ban son kira suna. Ina magana ce kamar in da bi context na batun bid'a, bid'a, bid'an nan, in da mu ɗauki mafhumin shi yadda wasu ka ɗauke shi, wallahi ba wani zai fita ciki. Ka gane ko? To shi yasa mu shafa ma juna lafiya, ya so mu yi zaman lafiya.
Na gode, Imam.
ya so mu samu Wa achieve common goal.
Na gode, Imam, Allah ya saka maka da alheri. Shi ma mai shi na ga yana magana kan ayan hawaye, amma ina ganin ra'ayin shi mun riga mun yi bayani tun farko.
Inda yana tambaya ne, shi ya tambaya.
A shi ma yana ganin kamar maganan ba gaske ciki, saboda shi yake faɗi maka haka. Shi ma ra'ayin shi kenan.
Kwarai kuwa.
In Allah ya yarda, kamar yadda muka soma karatun ga, in Allah ya yarda, in Allah ya ba mu dama, mun ci gaba da karatun ga. Mafi yawan lokaci kaga, na farko, na biyu, Ina kan ba malumman dama su yi bayani sosai. Kaga mutane su suka bibiye ka yau sun fahimci karatun yadda ya kamata.
Alhamdulillah.
Wasu suna ƙoƙari suna bibiya, amma ina kara tuna muna in ka bibiye program tun farko za ka ci amfanin shi sosai da ka soma sakiya sakiya. Yau kaga malam ya ba da karatun su duka, ya buɗe shi yadda ya kamata. Daga baya kuma Allah ya yarda mun kawo wayanda suke musu, suke gani kaman addu'an nan kuma bai kamata a yi ba in Allah ya yarda, because muna cikin community da wasu na gani ya kamata a yi, wasu kuma kamar yadda muke faɗi kullum kan farkarwa, shiri ne da muka kawo na musamman domin ya farkar da mu kan wasu ababa da muke yi. Wasu ababa kana yin la'alla akwai dalili, baka san dalilin ba. Mun zo da malumma nan su zo su baka dalili, suka riƙa abin yadda ya kamata. Zai yi wani abu kuma da kake yi ba dalili, muka kawo malumma kun zo ku ga kamar la'alla abin ba dalili, sai ka sake, saboda hujja shine nake gani Allah zai tambaye mu akai. Saboda shi muke kawo wanga shiri da muke kawo, muke shigo muku kowane Alhamis ƙarfe 8 agogon Ghana, ƙarfe 9 agogon Niger da Nigeria. A madadin wayanda suka taimaka mini da na shigo muku da shirin duka baki da tun kan babban producer na har wayanda suke sai bayan cameras da Sheikh, mun gode, Allah ya saka maka da alheri. Ku da kuka turo sakonnai mun gode, wayanda muka yi muka karanta mun gode, wayanda ba mu mun karanta ma ba mun gode. A madadin su duka da kowa da kowa, ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni nike ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Salamu alaikum.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.